Sunana Abdulaziz Abdullahi daga jihar Gombe, ma'aikacin
Na'am, Malam Abdulaziz.
Alhamdulillah, tsawon wata wata zan ce ko sati da aka kammala wannan abu.
Na'am, Malam Abdulaziz.
Alhamdulillah, mun karu sosai, wadda inda a ce lecture ake ko in ce makaranta mutum ya shiga ma dai iyakacin abun da maybe za a iya koyar da shi kenan, wanda wasu abubuwa da dama mun karu da su wadda ba a mana a makaranta ba, musamman abu na farko da aka fara sanin yadda ƙa'idojin rubuta labari, wadda wannan abun ya taimaka min ƙwarai ƙwarai sosai wajen akwai abubuwan da ka faɗa wadda yanzu haka ina aiki da su, musamman ganin cewa ina amfani ne da kafofin sada zumunta baya ga rediyo da nake. Musamman in abu ya kasance, nakan tuna wannan abu, in abu ya faru yau, in dai zan ɗora social media, baran taɓa cewa yau abu ya faru ba, sai dai in ce rana kaza, ko da kuwa yanzu yanzu abun ya faru, sai dai in ce rana kaza, saboda na san wani gobe zai gani. Wannan wadda a fage na rubutu kenan. Idan muka zo tsarin ChatGPT, wadda gaskiya a wannan abun ni wallahi wani abun da na yi jiya wadda ya ban mamaki. Na je ɗaukar report ne, da na dawo gaskiya abun da na yi ni kaina da ya ban mamaki, saboda kawai da na zauna da baki kawai na shiga ChatGPT da voice note kawai da na yi narrating masa duk abun da ya faru komai, da ya tsaya zubo mini kusan 7 page na news ina, da dama at least dama ba na wuce shafi biyar ko shida, ma'ana paragraph. So da ya sa min sauƙi, duk da cewa ilimin da kuka mana cewa ChatGPT ba zai ƙwace mana aiki ba, sai dai zai ƙwace wanda bai san ChatGPT ba, ma'ana wanda ya sani zai ƙwace wancan aiki. To wannan abu ne wanda gaskiya a yanzu ni ya taimaka min sosai wajen gudanar da aikace-aikace na. Ba lokaci ba da zan lissafo su duka, abubuwa da dama na yi da shi wanda gaskiya ni a wurina yanzu ya sauƙaƙa min abubuwa da dama. Akwai graphics wadda shi dama ina yi, kawai dai na ɗan ƙara samun knowledge ne a kai, musamman abin da ya shafi amfani da graphics wajen yin abin da ya shafi yaɗa labarai. Wanda a baya ina yi, da aka ɗan ƙara mana ilimi sai ya kasance zan san kalan da zan saka, zan san wannan hoto. Yanzu bana ɗauko hoton da bayi da kyau in ɗora a kan graphics ɗina, kuma dalilin wannan ilimin ne. Da kawai kowane hoto na gani ina ɗaukowa kawai zan ɗora ne. Amma dole yana tantance hoto ya zama mai quality kafin na ɗora shi. Ko da hoton da aka ɗora, in an ɗora nawa ne, to ni zan je ni search ne, na searching hoto mai kyau wadda na mutumin ne na yi amfani da shi. To wannan shi ma abu ne wanda gaskiya na ƙaru sosai. Sai uwa uba, musamman ranar da wannan hajiya ta TRT ta yi lecture, wallahi abun da ta yi sosai ya amfane ni. Yadda Halima Umar, lallai.
Na'am, Halima Umar Sale. Eh, Anty Halima.
Musamman yadda za ka yi amfani da kafofin sada zumunta wajen yaɗa labaranka da sauransu, shawarwarin da ta bayar har yau ina amfani da su. Wato wasu abun in ba da an koyar da kai ba, gaskiya ba za ka sani ba. Lokacin da ya kamata ka ɗora abu, irin sanin audience. Yanzu akan wani shafi na da nake aiki, da na fuskanci ƙarfe 11:30 na dare in na ɗora abu ya tafi, wallahi zan iya wuni ban ɗora komai ba sai wannan time ɗin. Duk kuma dalilin wannan ilimin da ta ba mu ne, saboda na ga mutane sun fi bi na idan na ɗora abu a wannan lokacin. Na yi kuma focusing akan abu ɗaya, wanda duk wannan alhamdulillah ilimi ne da mun amfana da shi. Abun da yawa in aka zo kan bakin zo hajiya, na manta suna amma dai na san inkiyar nata bakin zo.
Eh, Hajiya Salamatu Sabo Bakin Zuwo daga Express Radio.
Lallai lallai, ranar ta ba da ilimi sosai, musamman a harkokin hirarraki da 'yan siyasa, yadda za ka kauce da wahala da in dai ka saurari wannan lecture nata, da wahala gaskiya ka yi hira da ɗan siyasa ya zama kuma ka zama victim ko ka zama wani mai laifi, sai dai in kai ka so, saboda duk hanyar da mutum zai bi ya kaucewa zargi daga 'yan siyasa ta faffaɗe su a ranar.
Sunana Idris Shehu Abdullahi daga
Eh, ka fara bayani, kawai ɗora za ka yi, muna tare da kai.
Okay. So na koyi kamar yadda ake amfani da InVID da TinEye da reverse image, ta yadda za ka yi conducting fact checking, ka yi find out yadda whether story fake news na ko kuma authentic na. Sannan kuma na koyi yadda ake amfani da irin su haka Canva haka, amma ba irin haka nan ba kaɗan. Sannan kuma na ɗan yi editing, gaskiya na koyi abubuwa da yawa. Sannan kuma na koyi yadda ka translation, ya zamto cewa idan za ka yi translation ga yadda malama ta koyar da mu, za ka ana yin translation according to al'ada, za ka dubi yanayin yadda al'ada take ka fassara. Sannan kuma na koyi yadda za ka yi amfani da abin ga total virus, yadda za ka gano whether Tracking inda an kai ma kamar ana son a yi, kamar irin ana son a yi hacking in website ɗinka, irin yanda haka za su yi maka tarko, su haɗa maka, su yi maka saƙo wanda suna son su ja ra'ayinka domin su samu su yi nasara a kanka. Sannan kuma na koyi yanda aka amfani da AI kamar irin ChatGPT. Gaskiya a can makaranta, duk da yake theory ina muka, amma ban san yanda suke ba, amma joining in wanga gaskiya training, gaskiya na koyi abubuwa kamar irin su Claude, ChatGPT da kuma abin ga Gemini. Gaskiya na koyi abubuwa gaskiya. Sannan kuma bugu da ƙari na Malam Jafar na investigative journalism, duk da yake akwai can ko makaranta abin da na ci karo da shi inda suka ce whenever there is general rule, there must be a specific. So inda na so in ɗan ƙara tambaya a nan shine idan an samu kamar irin damuwa ta ƙara ci gaba, ina da tambaya akan akwai inda ni san ni karanta cewa idan za ka investigative journalism, ko idan dai wanda ya baka bayani, babu yadda za a yi ka yi exposing ne, ko da kotu ta zo ta yi enforcing ɗinka, dole na sai ka yi exposing in wanda ya baka wannan information in. But amma akwai inda ni gani inda an ka ce idan dai wanda ya baka wannan information in zai expose, zai sa country in danger, to you as a journalist, you have to expose the person that wanda ya baka wannan bayani. So kamar ina kwankwanto ga wannan abu, ina ɗan so in ƙara samun bayani akai. Sannan kuma na koyi yanda ake amfani da kamar irin phone haka, irin kamar ka ɗauko report ba tare da sai ka kun koma kamar irin studio ta da za ku ɗauko irin abin ga kyamara, abin ga da wayar ka kenan za ka iya sourcing in news, kuma za ka iya gathering in news cikin short time. Na gode, Allah ya saka muku da alheri sosai. Na gode sosai.
Wallahi alhamdulillah, na yi gaining a lot abubuwa da yawa a cikin wannan seminar kenan zan ce, ko wannan lakcocin da suka gabata.
Eh, baka faɗa mana daga ina kake ba amma.
Ina kira ne daga nan Kano, unguwar Hotoro.
Masha Allah.
Yanzu kaga wanda aka yi na Malama Halima, shine da kusan ma wanda na san na fi daɗewa tunda aka fara shi da ni aka gama shi. Kaga wannan gano the most trending abubuwa da suke wannan ɗin nan, na yi shi, na yi amfani da ɗan hashtag ɗin nan, na yi ɗan shige-shige. Alhamdulillah, ban taɓa wani posting da na ga yayi raising ba. Sai bayan da na san wannan abin, na yi amfani da abin da ta faɗa, na ga kuma dai alhamdulillah na ɗan gana a idon duniya. Kaga wannan shi ma babban nasara ne. Bayan wannan sai na marketing.
Masha Allah.
Shi na marketing gaskiya kiyayewa ne, tunda kaga alhamdulillah baka dai zama wani yanda duniya za ta kalle ka ba, balle haka fara neman advert. Kuma dai yana da kyau, ni dai a gani na, kamar a ce advert ɗin ya neme ka ba kai ka neme shi ba, ko?
Eh to, ka san ni da ke ba layi na ba ne.
Eh, na ji ka ce mata.
Amma dai na san in dai mutum ya abin arziki ya rage kan sai ya gaji da damar za ta zo. Almuhim dai mutum ya yi aiki mai kyau kamar yadda ita Anti Salamatu ta jaddada ma ko a ranar cewa sai ka sai da kanka.
To dai Allah Gaskiya ne. To Allah dai ya sa mu ga alkhairi. Har yanzu dai muna lalube a cikin haske. Kuma insha Allah muna sa ran bi iznillahi za a dace.
Masha Allah.
Sai kuma na wannan fact news ɗin nan, gano labarin na gaskiya.
Fact checking, eh.
To kaga fact checking ɗin nan, kaga daga tun da aka yi ma wannan na fahimci cewa eh, bai kada ka zama daga jin abu ka zama kana yayata shi without kayi observation ɗin shi, ka tabbatar da cewa ga yanda abubuwa suke ba. Kar kai abu dai da ka. Na tuna a wancan lokacin har nake tambaya, sai yake bambanta mu da irin bloggers, ya ce kar ka zama kawai ka nuna cewa eh, kana da wani ilimi da ka sani a harkar media, tunda totally ma in muka duba wannan social media ɗin tana under abin da muke koya ne a makaranta. Hello? Assalamu alaikum.
Wa alaika salam, muna jin ka.
To duk gaskiya dai alhamdulillah na koyi abubuwa da dama, kuma insha Allahu bi iznillahi duk ma dan na sassauke su zan ci gaba da bibiya ina gwada su bi iznillahi, kuma na san insha Allahu za mu ci amfanin abin da yardar Ubangiji.
Na gode, na gode sosai wallahi. Na ji daɗin haɗuwa da kai. Alhamdulillah, Allah ya ma albarka, Allah ya ɗaga darajar Arewa Update.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Za ka iya buɗe mic ɗinka. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bashir, barka da dare, da fatan an yi lafiya.
Alhamdulillah, barkanka dai.
Masha Allah. To ni abubuwan da na yi da na samu gaskiya suna da yawa. Farko dai sunana Aminu Awwal, ina magana daga nan Kano. Kuma gaskiya mun ƙaru da kwasa-kwasan da aka yi sosai da
Ka ce kana magana daga ina?
Daga nan jihar Kano.
Ok, masha Allah.
Yawwa. Bari mu faro daga lecture da aka yi ta shi Malam na Tarihi TV, Dr. Maudi Rabi Gwadabe. Musamman abin da ya magana na wannan abin da kake so ka cimma. To wanda ya ba da misalai yadda za mu raba kanmu da su wanda sauran wanda suke abubuwa wanda suke babu abin da suka sa a gaba, abin da suke son cimma, kuma ya yi magana cewar kar ka zo ka ce za ka zama komai da ruwanka, ka zaɓi wani abu guda, wanda ko mu a ajin jarida an koya mana akwai abin da ake cewa beat na news, ko ba haka ba? In health akwai, sports akwai, komai da komai. To sai na duba na ga da a baya kamar akwai shafin da nake wallafa labarai na TRI Hausa, Trust Reporters International, wanda kusan a lokacin na ɗora kusan komai ne. Amma daga baya, bayan maganan nan da ya yi, sai na fahimci cewar ai ya kamata a ce in tsaya waje guda in nutsu, in zaɓi wani abu da ya kamata in mai da hankali a kai. Da yake dama shafin ya samu matsala, ya ma gudu, na rasa shi, kuma ban ci gaba da, amma ina da YouTube. Wanda ina ga mun yi magana da kai kamar bayan lecture da aka yi ta last week, har na ce maka na samu subscribers amma kuma watching hours kuma bana amfani da ita, sai ka bani shawara. To sai na tsaya na ga cewa ya kamata in zaɓi abin da ya kamata in rinƙa posting a kai. To sai na tsaya na canza, yanzu haka na canza mata suna. Kuma kamar dama gaskiya na ɗan jima ina ɗan graphic haka. To sai na tsaya na yi design akan shi kuma course ɗin design da aka yi shi kuma sai na tsaya na samu na yi design ɗin logo wanda yake very simple, wanda na san kowa zai yi saurin gane shi. Sai na la'akari da yawanci kafafen yaɗa labarai, za ka ga in ka kalli logon su za ka ga abu ne mai sauƙi, misali su BBC, DW, su Daily Mail, za ka ga kawai wasu 'yan alphabet ne suka haɗa. Kuma za ka ga logon idan sun tashi ɗora kamar overlay akan wani bidiyo haka baya mata ba kamar wanda za ka ga in za ka haɗa logo yawanci, musamman idan za ka yi amfani da AI ka haɗa logo.
Wato yadda dai zai zama transparent.
Yawwa, idan za ka ga kamar yadda shi transparent ka cire background ɗin ka ɗora yakan zama wahala, wani za ka ga sai dai kawai a ɗora shi da background ɗinsa. Na samu na yi design wanda ban sani ba ko zan iya sharing screen sai in nuna logon da na yi designing.
Za ka iya yi mana.
Yawwa, ba in shiga in duba wanda ake sharing ɗin screen ɗin. Yawwa. Shi yana wannan, bari ya
Ok.
Ina ƙoƙarin saboda sai na ba wayar permission, wai na ga sai na shiga na ba da permission. Yawwa, yanzu kuna ganin screen ɗin nawa?
Eh, mun gani, gashi nan.
Kuna gani?
Yanzu dai yawa mun gani, yanzu ya buɗo, kana kan Google. Folder na Google.
Yawwa. Na shiga ta PixelLab. Kaga kamar wannan wani card ne wanda na yi, bari dai in koma kan shi ainihin da product ɗin da na yi. Kaga shi wannan shine ainihin logon da na yi. Sai na yi shi kala biyu. Akwai mai farin nan, akwai kuma mai baƙi. Wanda zan nuna ma yadda na yi amfani da kowanne. Kamar shi mai farin na haɗa bidiyoyi wanda na samu na ɗora a YouTube da kuma ya kawo min abubuwa sosai. Kaga shi wannan mai baƙi ne, sai na samu na ɗora ga shi. Kuma kamar lecture da ita Malama Hadiza Umar, haka sunanta, Halima Umar Sale, ta Halima ta yi. Kaga wannan shine ya suke ce mai kamar digital video ɗin da kake magana.
Sai na samu na gwada, saboda ina yawan ganin bidiyon ana yin sa, amma kuma ni ban san ma sunansa ba. Kuma sai na ga ai yana da sauƙi, mu da ba mu da studio mu je mu recording, wannan digital ɗin ya zo mana da sauƙi. Sai na samu na ɗora. Misali, bari mu ba ku misalin shi digital ɗin da na yi, wanda kuma wallahi na samu views haka. Na wannan ma ɗazu na ɗora shi wajen ƙarfe 6 saura, amma yanzu haka ya kawo views wajen 800 da wani abu a YouTube, short ne haka na YouTube. Kaga sai na samu na ɗan saka shi cikin wannan frame ɗin. Sannan kuma a gashi digital video ɗin da na yi, kaga shi kuma wannan logo ɗin sai mai farin ne, wancan kuma mai baki ne. Kaga ga rubutun nan yana fitowa yana yin bayani. Wannan digital ɗin dai na samu na ɗan gwada ita abin da ta yi. Kaga bayani ne akan shi wannan kamar ambaliyar ruwan da aka yi a wannan satin, sai samu ɗan zana ba tare da wani yin magana ba, kaga zai yi wa mutane bayanin abin da yake faruwa. To wannan dai kusan shine akan dangane da shi wannan ɗin. Sannan kuma sai maganar akan lecture tata dai, akan maganar wannan card da ta yi magana, katika. To wallahi na samu na yi design ɗin katin nan, kuma alhamdulillahi da na gwada, saboda ni na ɗan yi a ya yake suna blogging, na san wannan SEO.
Haka, search engine optimization.
Da keyword ne, yawa, keyword search, amma kuma ban san cewa su waɗannan social media ɗin sukan duba wannan caption da ka ɗora a jikin design ɗin da kai, ya shi caption ɗin ya zama kamar keywords ɗin da suka fito su yi rating ɗin a content ɗinka da wannan rubutun da kai akan zanen da kai ba.
suna amfani da shi ba.
Sai da ta magana kuma da na ɗora, idan hoto ne, in ka ɗauko hoton ka ɗan yi rubutun abin ya fito, to za a ga abin suna ɗan pushing ɗinsa. To gaskiya wannan na ƙaru, kuma na gwada shi ma, insha Allah zan turo screenshot ɗin abun. Sannan kuma kamar maganar da ta ƙara yi dai ta wannan ya yake da suna, wannan research, ya yake da suna, audience da za ka yi research. Kaga kamar da na yi researching a wannan satin, sai na ga audience ina na TikTok ne. Kaga traffic source ina yawanci ba ma followers ina bane ba. Kaga kaso 93 nasu gabaki ɗaya ma ba ma followers ina bane. Kaga wanda suke following ina gabaki ɗaya 0.1 su ne wanda suke followers ina a cikin waɗanda suke bibiya ta.
Suka ga abinka.
Sannan kuma na ƙara duba kaga yawancin bidiyoyin da suke kalla wajen ƙarfe 12 ne na dare yawanci bidiyo na aka fi kalla. To shi ma na ƙara dubawa. Sannan kuma again na ƙara duba ƙasashen da ake bibiya na, sai na ga cewa ai Najeriya ma ba ma ta ciki, saboda ma yawanci kusan kaso 90 na content da nake ɗora ba Hausa ba ce ba.
Abin da kake yi.
Gaskiya ba na sa Hausa, ina sa Hausa amma ba sosai ba. Kaga Pakistan, Canada, Nepal, UK, United Arab Emirates, South Africa, Malaysia, Australia, United States. Sai kuma ina ga wannan shi ne yawwa. Ga kuma shekaru, shi ma sai na tsaya na duba na ga shekarun ga shi wannan shekara 18 zuwa, ga su nan su ne wanda dai suka fi yawa, ina ga 'yan shekara ashirin da biyar
Wannan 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 saboda kar in manta. Audience ɗin nan na wajen Najeriya, ka dage ka haɗa su a Facebook, saboda in kana samun audience suna kallon content ɗinka daga UK ɗin nan, ina ne akwai dalolin suna da yawa a Facebook gaskiya. So
Shi ma wannan TikTok ɗin sun ce za su ba da monetization saboda sun canza location ɗin email ɗina zuwa United Kingdom. To akwai wani creator program, sun ce sai na kai 10,000 followers tukuna. Yanzu haka dai ina 9,700. To shi ma ina gani ban sani ba ko za su bani ko ba su bani ba. TikTok creator program ne, zan yi screenshot in turo a cikin.
Na gane So ka dage a samu na Facebook ɗin shi ma in Allah ya yarda zai yi.
To don haka shi ma abun da na tashi da na tashi insha Allah so nake in saita abun, saboda Facebook ɗin ne yaƙi na buɗe kusan guda huɗu suna rufewa, shi yasa na ce sai na ƙara nutsuwa, saboda dama gaskiya a nan na fi wayo a Facebook ɗin, saboda wancan shafin nawa wanda aka rufe kusan ya samu followers kusan 20,000, sannan kuma kusan a watan da za a
Eh, ya kamata ne yanzu tukunna ka fara yin nazari, a fara gano me yasa ake rufewa tukunna kafin a tafi. It's very important.
Ai sun gaya mun akan disabling ɗin da suka yi ne, suna ban reason cewa account ɗin yayi associating da wancan. To ina ga ko wayan ne suke detecting, shine ina ga yasa.
Eh, to wannan ma zai iya yiwuwa.
Abin da nake tunani kenan, saboda na yi using different email, different number, amma kuma suna detecting, suna cewa yana da alaƙa da wancan.
Masha Allah.
Saboda a wancan page kaga kusan ina iya samun post reach a wata kusan miliyan 8 haka wani lokacin. Abun kuma sannan akwai wani abu kan manta in yi magana, na manta wane ne wanda ya yi magana akan wannan yawwa mo kaji na manta abun, bari dai kawai in faɗa abun akan cewa wannan sharing ɗin wanda ya mana magana akan monetization na social media nan.
Okay, Girema.
Gaskiya shawara ce zan Yawwa, ta Girema, gaskiya a daina sharing ɗin content ɗin ka yi, a bari kawai content ɗinka ya siyar da kansa.
Dr. Girema.
Sabida a lokacin da nake da Facebook page ɗina sai ina yin sharing idan na posting, amma daga baya da na taɓa yin posting ban yi sharing ba, sai na ga na samu likes kusan guda 50, wanda idan na yi sharing ɗin baya wuce in samu like guda 10. Kuma da na ci gaba da hakan sai na ga ai yana kusa, amma in dai suka ga ka yi sharing ɗin nan ne, abin da na lura ba kasafai posting ɗinka ya fiye karɓuwa ba su tura shi ba.
Eh, gaskiya in dai ka dage kai aiki fa baka da buƙatar sai ka ce a yi sharing, za ka samu organic sharing ne, saboda mutumin wanda abin ka ya burge shi zai yi sharing.
Shine shine dama abin Kwarai da gaske, shine abin da na yi wannan. Kuma sannan akwai wani abu akan shi wannan AI ɗin, a gaskiya na ƙaru shi ma sosai akan abubuwan da aka ƙara, musamman kamar shi wannan wanda aka yi magana jiya na AI news anchor ɗin nan. Kusan ina tunanin fara karatun jarida, kusan ina tunanin akwai yan ajinmu a nan wanda muna karatu ne a under scholarship ɗin nan na Ireland na India. Mu muna karatu a Chandigarh University, Punjab. Mun ma gama dai a watan September ɗin nan. A semester mu ta farko an gaya mana, an da yake ka san curriculum ɗinsu updated ne, sun yi mana bayani akan wannan AI news anchor ɗin da China ta fara yi.
Masha Allah.
Abun su na fara ji a lokacin ni ban ma fahimci me ba, sai daga baya tukuna ma fahimci. Amma har yanzu na taɓa ƙirƙirar dai wani, amma kuma na hoto ne, kaga sai dai in samu in zan yi misali kamar bidiyo ne, sai dai in uploading ɗin hoton tukuna.
Eh, sai ya mai da shi
Amma tun da dai yanzu gaba, tunda yanzu ka ga su Nano Banana ɗin nan, zaka iya cewa su canza outfit, misali kamar rigan mu anchor ɗin.
Kuma ba tare da canza fuska ba.
Yawwa, to banda wannan, amma gaskiya ni har yanzu dai ina tunanin ya za a yi, ni har yanzu iya wannan basira ce da ni ta kawai sai dai in ka ɗauki hoton kai ta wannan. Ban sani ba ko akwai wata hanya. Idan akwai abin da nake son ƙarin bayani, gaskiya wannan shine. Kuma sannan alhamdulillah, kamar batun a haɗa content da AI, gaskiya na ɗan yi sosai. Sannan kuma voice over ma, don yanzu yawanci na ga wasu kafafen yaɗa labaran akwai waɗanda suke irin shafuka haka da yawanci za a ga 100% idan kana kallon content ɗinsu voice over nan AI ne. 100%. Gaskiya shi ma wannan shawara ne nake bayarwa. Wannan dai kusan shi ne, insha Allah sauran abubuwan zan turo a cikin group insha Allah. Wannan shi ne dai. Allah ya saka da alheri.
Masha Allah, mu gaskiya mun gode ƙwarai sosai. In kuma kin yi shigo mu tafi malami na gaba.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barkanmu da dare.
Yawwa, barka dai.
To gaskiya ba abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, alhamdulillah.
Ai ba mu gane mai magana ba.
Sunana Sadiya Yahaya Isa. Daga nan Kano.
Yawwa, to masha Allah. Masha Allah.
To babu abin da za mu ce da Allah sai dai godiya, domin gaskiya mun ƙaru, mun ƙaru, mun ƙaru da wannan darasi da aka yi a cikin wannan gida. Abu na farko da na ƙaru da shi ta ɓangare na ni dai shine amfani da AI wajen rubuta script da kuma fassara na labari. So gaskiya wannan abu na fahimce shi sosai kuma ina amfani da shi, yana bani abin da nake so, sai dai in Hausan bai mun ba yadda nake so zan ce a gyara, in ya gyara bai yi ba ni kuma zan gyara da kaina. Sai kuma ta ɓangaren wannan mene ne zan ce maka, audience, target audience. So shi ma alhamdulillahi na ƙaru da wannan sosai, na san menene wannan waɗanda suke bibiya ta suke so a abubuwan da nake ɗorawa.
So kuma alhamdulillah, in na ɗora abu yana tafiya sosai gaskiya. Sai kuma maganar amfani da wannan PixelLab ɗin nan da ake haɗa abu a kai, na ka samu hoto ka saka ka yi rubutu a kai, to shi ma dai na iya.
Graphics.
Eh, amma ba sosai ba gaskiya can. Sai kuma haɗa bidiyo nawa da yana tafiya haka, shi ma na iya shi. Amma dai gaskiya abin da na fi wannan a kai shine wannan na AI ɗin ChatGPT. Don duk abin da nake so yana yi min, in dai har na tambaye shi to zai yi min.
Malam Sharfaɗi goga ka san hanya.
Barka dai.
Barkan ku da dare. Abokai yan uwa ɗalibai a wannan jami'a mai zaman kanta wadda wannan mentor namu ya ƙirƙiran mana.
Masha Allah.
Ina muku barka da dare da shigowa cikin wannan shiri.
Muna ansa, mentors ɗin namu duk sun shigo, su suka bamu darussa.
Alhamdulillah, Malam Sharfaɗi, wallahi mu ko haka ka bar mu a tsakaninmu da kai sai godiya, sai fatan alkhairi da addu'ar Allah Ubangiji ya ji kan mahaifa, ya ƙara jagora, ya ɗaukaka Arewa Update ta zama ɗaya daga cikin manya-manyan kafafen yaɗa labarai da duniya ma za ta riƙa dogaro da labaran da suke fitarwa saboda sahihancinsu da kuma tsari da ƙwarewa da ake amfani da shi wajen gudanar da ayyukan. A taƙaice, wannan ɗin da zan yi, akwai mutane kusan guda uku waɗanda dama na daɗe ina bibiyar su ina wannan. Ɗaya daga ciki shine Aliyu Ɗahiru Aliyu, na biyunsu shine Muhammad Galadanci, na ukunsu shine Oga Jafar Jafar. Na daɗe ina bibiyar wannan ɗin. Ranar wanda aka sanar cewar ma za su zo, shi Malam Jafar Jafar dama shi ya zo a farko. Tun a wannan ɗin na ce alhamdulillah, insha Allah mu ko ba komai za mu samu abubuwan da mun san za su taimaka mana, musamman mu waɗanda muke kamar farkon tasawa a harkar content creation da ‘yan abubuwa, ka ɗauki wannan ka yaɗa, ka ɗauki wannan ka ɗora a Facebook ɗinka da sauransu dai. Tun daga ran da Jafar Jafar ya fara yin wannan, wala na fara samun abubuwa waɗanda suke taimaka mun wajen gudanar da wannan ɗin Facebook ɗin. A hankali a hankali, yau ai wannan ka ƙaru da wannan ilimin, gobe ai wancan ka ƙaru da wannan ilimin, har aka zo wannan ɗin da shi Aliyu Ɗahiru Aliyu ya zo ya yi lecture sa akan abin da ya shafi fact checking. Na ƙaru saboda ni dama mutum ne ma'abocin son abubuwa da za a ce an yi su na ƙwaƙwalwa da bincike mai zurfi. Sai abubuwan suka zo kusan kamar sai na ji kamar ma a'a ni aka gayyato wa shi, saboda abubuwan da ya gaskiya sun taimake ni sosai, na ƙaru da su. Da kuma mamarmu gaba ɗaya Salamatu ta bakin zuwa ta zo, sai na ja to ai a shirye yadda muke tunani ma mu'amala da 'yan siyasa da sauran abubuwa, kuma abubuwan ba haka suke ba. Saboda a bayananta na ƙara fahimtar cewa eh lalle mutanen nan masu mulki mutane ne masu kamar yanayin mulki yana sa su suna da wani ko ji da kai za a ce ne ko menene. Saboda haka dole sai da ilimi da dabaru wajen mu'amala da su, saboda mutane ne waɗanda suke cikin wani yanayi wanda ƙila duk wanda yake zuwa wajensu, musamman waɗanda suke kan mulki, duk wanda zai zo wajensu zuwa yake kamar da harkar bambaɗanci ko girmamawa ko wata buƙata. To idan ba in aka ce wani yanayi ya haɗa ka da su, ba sai lalle a wannan ba ni na yi tunani ko a ce za ka yi hira da su ko mu'amala da su, bayanan da ta dai mutum ya bibiya, insha Allah kai ba ma iya 'yan siyasa, duk wani babban mutum za ka iya sanin yadda za ka tunkare shi kuma kai magana da shi, kuma insha Allah zai baka abin da ya dace ko wanda ka zo da shi ko ka zo da buƙatarsa. Da kuma wannan ɗin da Mahmud Galadanci ya mana a lokacin da ya bayanai da wannan akan tsaron intanet. Wato shi ma wannan Lakcar tasan ita ma na ji kamar ni aka gayyato shi, saboda wallahi akwai Facebook ɗina da aka yi hacking. Ɗaya daga cikin abubuwa da na fi ciwon rasa su, yana ɗaya daga cikin Facebook ɗin da na tara hotunan mahaifiyata, na ɗauke shi kamar wata madogara da zan riƙa wannan ɗin hotunan ta kafin ta rasu zuwa bayan ta rasu. Wallahi rana ɗaya aka yi hacking ɗinsa, aka goge komai na kansa. Sai da na ji gaba ɗaya sha'awar Facebook ma ta fice min daga rayuwata. Hotuna waɗanda har a yanzu ban samu in ce wasu daga cikinsu ba ko mafi akasarinsa. Saboda hotuna ne da yawansu waɗanda ni na ɗauka, ba wasu ne suka tuttura mun su. To wallahi wannan abubuwan da ya akan tsaron intanet ɗin mutum shi ma ya yi wannan ɗina sosai, alhamdulillah mun ƙaru. Sai kuma jiya mai gayya mai aiki, kamar yadda kai masa kirari, shakundum da aka gayyata, Profesa Abdalla Uba Adamu, wanda kusan duk wani mai bibiyar harkokin intanet da sauran abubuwa ko social media, musamman a wannan ɗan Hausa. Insha Allah in dai za ka ga clip na Profesa ko magana ta minti ta sakan 30. To insha Allah in dai kai mai sauraro ne don ka samu ilimi, to la shakka sai ka samu abin da za ka ɗanta. Allah ko a yau da rana sai da na maimaita lakcar da aka yi a jiya, sai da na ƙara kallonta kusan har ƙarshe ma. Alhamdulillah abubuwa da dama an ƙaru.
To, ni sunana Usaini Sani Adamu, kuma daga Kano nake. To, alhamdulillahi, ba abin da za mu ce da Arewa Update da kuma Imam Bashir sai dai mu ce Allah ya saka da alheri. Dan na koyi abubuwa da yawa. Da fari dai ni ba ɗan jarida ba ne gaskiya. Amma ina da sha'awa dangane da harkar media. Tunda abin da ni na karanta a jami'a, tsimi da tanadi na karanta. Amma ina da sha'awa gaskiya da harkokin jarida da kuma yanda ake ta'ammali da ita kanta media. Wannan ya bani sha'awa da na ga advert na za a gabatar da wannan program ɗin. Wannan kuma gaskiya na ɗauke shi a matsayin makaranta ta sosai. Nakan ba da lokaci na, kusan duk abin da nake zai suspending ɗinsa. Na zo na zauna na saurari lekcocin da mentors ɗin namu za su gabatar. To, akwai abubuwa da dama da na fahimta gaskiya. Akwai mataki na farko shine graphic da kuma infographic, ma'ana yanda za a gabatar da ko kuma za a yi creating template na da ake posting ko kuma quotation da ake yi wanda ake amfani da ita Canva ko kuma Pixel App. Gaskiya dai na fi ƙwarewa da Pixel App sosai domin ita na fi gwadawa sosai, kuma na gwada abubuwa da dama wajen domin in tabbatar da irin abubuwan da na koya. Kuma alhamdulillahi na koyi abubuwa da dama. Sannan kuma na koyi abin da ya shafi yanda za a yi tasarrafi da ChatGPT AI da kuma irin prompt ɗin da za ka ba shi da kuma yanda za ka yi ƙoƙarin ka yi training ɗinsa don ya dinga baka abubuwan da suka kamata da ƙarancin kurakurai da kuma yanda za ka koyar da shi abubuwan da kake buƙata. Bayan wannan na koyi abubuwa da yawa dangane da fassara wanda Dr.
Masha Allah.
Halima Umar ta gabatar, domin a lokacin ma na yi mata tambaya dangane da abubuwan da za ta taimaka mana wanda za su daɗa bunƙasa mu wajen fassara. Domin lokacin COVID-19 na shiga cikin gamayyar waɗansu al'umma da suka yi volunteer wajen fassara yanda mutane za su kare kansu. To, na ga ƙalubalen da suke ciki, kuma da ta zo ta yi wannan gabatar da karatun na koyi abubuwa da yawa wanda saɓanin a baya gaskiya ban da su. Sai kuma abin da ya shafi digital media, ma'ana yanda za mu yi amfani da ita da kuma yanda za mu yi targeting na audience, mu bunƙasa audience ɗinmu. Shi ma wannan na ƙaru sosai a wannan fannin.
Assalamu alaikum, Sharfadi.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Barka. A gaskiya ba abin da za mu ce, ni ne Abubakar Malagajibo, ina daga jihar Borno, Maiduguri, ina cikin garin Maiduguri, ina following. Tunda aka soma wannan training, gaskiya ina following.
Masha
Kusan shekara 15 ko 16 da nake aiki, ban taba samun irin horon da na samu yadda Arewa Update ta gudanar da shi ba. A gaskiya farkon magana wanda doctor ya yi magana akan entrepreneur setup na media. Da mun dauka sai mutum ya samu babban waya ko ya kama shago ko ya yi haya wani abu tukuna zai fara. A cikin lecture nashi gaskiya na gane akan cewa business din da za ka fara ko na media, ko kana da karamin waya mutum zai iya soma kasuwancin sana'an shi na media. Ko da mutum karamin waya, ba sai lalle ka samu iPhone 17 ko 16 ko wani abu ba. Ko da karamin wayan ka mutum zai koya. Gaskiya wajen kuma na samu ilimi kuma na gane abun ashe mutum ko yana da karamin waya zai iya yayi. Na biyu kuma use of AI tools din da aka yi, shi ma gaskiya na samu karuwa. Na dauka da farko shi AI kawai abu ne wanda ya zo kwace mana aiki. Ashe shi kuma da AI, shi AI tools din da modern duka gaba ɗaya za mu ya mu samu aikin mu mu gyara shi. A lokacin muna amfani da shi, har topic ɗin da nake so na yi discussing a cikin program nasa akwai issues na health. Misali ma akwai wasu apps ɗin da kai mana sharing kwanaki, training da kai mana na health. Ina yawan amfani da program din health. In nasa akwai issues, akwai topic na health, sai ya bani in yi doka in gayyace likita ko mu yi discussing. Doktoci ma sun zo taya ka ɗauki wannan topic ɗin nan abin da yake tafiya. Gaskiya na ji daɗi da wannan. Kuma ɗaya kuma topic wanda an gayyaci ma'aikatan na NBC da ya zo ya yi bayani mana akan dokokin NBC, yadda za a yi registering. Na ɗauka ko social media ɗin man ka bude za ka ya kai, ashe shi ɗin ma akwai hukumomin da suke duba. Ba kawai fakasau za ka je ka bude ka yi fara yada labaru abin da ka ga dama za ka yi ba. Akwai dokokin da ya kamata mutane su bi, kar su manta su yi registering. Kuma akwai dokokin da yana guiding mutane za a yi amfani da shi. Na uku, lecture da Halima Umar Sale ta yi mana wanda za ka yi engaging audience naka a cikin minti 1 da sakan 30. Wayancan bidiyo da akwai page da nake managing, da mun fara sa video, short video na 1 minute 30 second ɗin nan, yadda mutane suke following a cikin awa 1 ko minti 30, za ka yi mamaki irin engagement din da mutane za su fara following. Kuma yawanci bayan sallan asuba nan nake uploading. Mun zo kawai yadda engagement din da yake samu din nan yana yawa. Kuma na hudu akwai malaman da ta zo ta yi mana bayani akan translation. Gaskiya ni wani lokaci muna fassara news daga Turanci zuwa Kanuri, da muna shan wahala. Ashe akwai abubuwan da mutum zai iya duba addini, culture da su abu nan. Sai mun zauna sai mun samu kalmomin da zai yi suiting da yaren. Ashe ba haka ake yi ba. Ya kamata mutum ya san yaren, ya san al'adun, ya san abubuwan da ake environment din. Babu kawai abin da akwai za ka ka fassara shi kuma mutane su fahimta da abin. Na biyu, na biyar, akwai mobile journalism din da aka yi, shi ma gaskiya na karu. Da kuma na Canva da Pixel Lab. Pixel Lab shi nake amfani da shi, nake logo, nake sharing short clip video ko kuma photo da muke sawa. Mutane yanzu ba sa so ma irin rubutu da yawa da suke sawa. Kawai in short video ka sa fotuna kaɗan, kai editing ka sa, sun fi mutane ma sun fi following irin wannan. Hanyoyin da muke so a sake mana, gaskiya duk abin da aka yi mun ji daɗi. Da zai yi ma yadda ake setting up na business din nan a sake nanata mana shi, da kuma wajen dokoki da ake bi a yi checking fake news din nan, fact checking na Malam Jafar Jafar ya gabatar, yadda akwai some application din da za a yi amfani da shi a yi checking, fact checking din nan.
Gaskiya Bashir, na gode, zan takaita a nan, akwai sauran mutane da za su shiga. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya bar mana Arewa Update, Allah ya bar mana Bashir. Mun gode gaskiya.
Malam, barka da wannan, Malam Sharfaɗi. Hassan Sabi'u ne yake magana.
Barka dai. Barka dai, Malam Hassan.
An yi lafiya, ya aiki? To, Alhamdulillah, alhamdulillah, da farko za mu fara da godiyar Ubangiji.
Alhamdulillah.
Sannan kuma ni sunana Hassan Sabi'u, ina zaune ne a nan cikin garin Kano. Alhamdulillah. Abubuwan da na ƙaru da su daga cikin wannan sati 10 da muka samu su ne kamar haka. Na farko akwai karatun da Jafar Jafar ya mana akan yacce ɗan jarida zai yi bincike cikin nutsuwa domin gujewa duk wasu abubuwa. To, cikin yardar Allah wannan abin da akwai wani bincike dama da nake, ko in ce ni project na sa shi da akan ɓangaren da ni na karkata ne. Dan ni ba ɗan jarida ba ne, ɗalibi ne da na yi karatu a ɓangaren fannin noma, kuma nake kai ma yanzu na ɗora. To, ina bincike akan wasu hanyoyi, musamman kwanan nan da aka samu wani iri na MGO, GMO, wanda jama'a da dama sun san wannan irin. To, sai na shiga bincike saboda zan ga tun a ƙasashen da suke ma suna ƙalubalantar wannan irin. Na shiga bincike akan wannan, nake ziyartar. To, da bani da wannan gaskiya ƙwarin gwiwar, ni ma ina yin sa ne ɗar-ɗar kawai. To, amma cikin ikon Allah wannan ƙwarin gwiwar da aka samar min da hanyoyin da zan bi wajen yin wannan abun, na samu ƙarin sosai da sosai ƙarin ilimi akan wannan babin. Sai kuma abu na gaba da na abun nan, ɓangaren fake news da idan ban manta ba Tajuddin Gwadabe ya yi mana ko? Shi ma wannan abun nan ɗin da aka yi mana, cikin ikon Allah yanzu kusan kullum nakan samun bayanai daga ɓangaren email ɗina, da ina tashi nakan samun bayanai ɓangaren noma da kuma abin da yake abun nan. Sannan kuma wannan abun nan ɗin da na samu, karatun da na samu a wannan karatun da muke yi, ya ƙara min ilimi wajen samar da, yanzu ina iya samar da flyer kullum a kan ɓangaren da nake na ɓangaren shi wannan noman. Nakan yi wa mutane irin, zan nemi taimakon AI, me mutane za su yi kaza na, kamar in ce yau a ɓangaren unguwanni kaza da muke da su na cikin gari, mutanen da za su yi noman abu kaza me suke buƙata a wannan season ɗin? Kamar yanzu season ɗin da muke, mutanen mu wasu sukan gazawa wajen yin noman dankali da waye da dai irin abubuwa da ya kamata. To, ya za a yi mutanen mu su ringa yin wannan abubuwan? Zai bani bayanai ya ce min kaza da kaza da kaza, abin da zan iya gyara sai in gyara, sai in tura shi group ɗin kaza, in tura shi group ɗin kaza, sai ka ji mutane suna commenting ɗina, "Ha, wane ya aka yi aka yi kaza aka yi kaza haka?" Yanzu kusan wannan abin ya kasance min ni ma ina iya kiran kaina mai koyar da mutane wani ɓangare, wanda da bani da wannan abun nan ɗin, amma cikin ikon Allah a wannan wajen na samu wannan damar da wannan ƙwarin gwiwar yin wannan abubuwan. Sai abu na gaba shima, da gaskiya bani da dama wajen yin magana da waƴanda suke manya na, ko in ce profesoshi ko daktoci a wannan ɓangaren da na karanta. Amma wannan abun da Hajiya Sa'adatu Bakin Zuwo ta zo ta yi mana, shi ma ya ƙara min yacce zan je in magana da su waƴanda suke a wannan bayanin, su ƙara min ilimi kuma in karɓo, dan har littattafai yanzu an ƙara min, an babbani duk ta wannan ɓangaren. To, shi wannan gaskiya alhamdulillahi, na ƙaru da wajen nan sosai da sosai. Abinda dai zan so a ƙara mana bayani a kansa ko a ƙara mana ilimi a kansa shine ɓangaren shi dai AI ɗin nan, fasahar AI. Saboda za mu ga mun tura ta turo mana abu, sai mu wajen fassara, za ka ga fassarar gaskiya tana ɗan ba mu wahala sosai da sosai. Da kuma ni duk da mutum ne wanda gaskiya shafi na da nake amfani da shi na Facebook dama ɓangaren noman, shi dama shine ɓangaren ni da na fi bashi muhimmanci gaskiya. Kullum abubuwan da nake bibiya ɓangaren wannan sector ɗin ita nake ƙoƙarin bi. To, wasu fassarorin da wasu abubuwan da ake ba mu sai nake ganin kamar suna cin karo Da ita Hausan mu da muke amfani da ita ta yau da gobe. To in dai ni abin da zan buƙata gaskiya ɓangaren AI, wannan tools ɗin ne ka wa'innan equipment ɗin da ake amfani da su na abun nan, shine abin da zan ce gaskiya ina buƙatar a ɗan ƙara mun haske sosai da sosai, a ƙara kuma abun nan ɗinmu, guiding ɗinmu a babin. Mun gode, Allah ya saka da alheri, Allah ya ɗaukaka Arewa Update.
Masha Allah. Muna godiya ƙwarai da gaske ga Malam Naziru Ibrahim.
Kuma Allah ya ɗaukaka ka sama da yacce kake yanzu. Mun gode, mun gode.
Yau a gaskiya ba abin da za mu ce da kai sai dai mu ce mun Allah saka da alkhairi, don a gaskiya mun ilmantu sosai da sosai. Don misali, a gaskiya ni a fannin da na fi jin daɗi a wannan lecture da aka yi, so akwai na Malam Aliyu Hadeja. Gaskiya na ilmantu da wannan fanni sosai, don a da kafin a fara wannan training ɗin, so gaskiya ina ganin yadda ake abu na a flyer sosai, in rasa ta yaya ake yin wannan abun. To a gaskiya da aka yi wannan training ɗin, so na ilmantu, na ga ta yadda ake haɗa flyer. A yanzu haka ni ma ina iya haɗa flyer da komai da komai haka. So akwai kuma lecture Malam Mahmud Galadanci, shi ma a gaskiya a nan na ilmantu sosai, don a yanzu haka a kan wannan lecture har mutane haka nan idan Facebook ɗinsu haka dai, in suna issue da na abunan security password haka, suna zuwa su ɗan tuntuɓan ɗan wayar musu da kai yadda za su saka strong password. So a gaskiya na ilmantu sosai da yawwa.
Masha Allah.
Kuma dan Allah ina so a ƙara abunan, a ƙara faɗaɗa mana wannan graphic design ɗin. A faɗaɗa mana shi sosai da sosai, don gaskiya yana da muhimmanci, don gaskiya na ji daɗin wannan abun sosai. Haka zalika ma kuma akwai na lecture abun nan Halima Sani, wadda ita ma gaskiya na ji daɗin wannan, don a gaskiya da Facebook ɗina sai ga ina ta yi ba na samun abun nan like sosai haka, engagement ma ban fiye samu ba. To amma ta dalilin wannan lecture a yanzu idan na yi, gaskiya ina samun mutane sosai, don har followers ɗina yanzu gaskiya suna ƙaruwa sosai. To gaskiya ba abin da za mu ce sai dai mu ce Allah saka da alkhairi, Allah saka da alkhairi, mun gode, mun gode.
Gaskiya babu abin da za mu ce dangane da wannan shiri, sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. A duba ga yadda aka koya mana abubuwa kuma waɗanda ba za mu taɓa manta su ba a tarihin rayuwarmu. Domin mun ɗan kwana biyu muna yin wannan harka ta journalism, amma Allah da ikonsa ba mu taɓa samun horo wanda i gamsar da mu ba kamar wannan wadda Arewa Update ta shirya. Babu abin da za mu ce sai dai mu ce Allah ya saka da alkhairi. A babban abin da ya fi burge ni dangane da yadda aka ba da horo akan harkar AI. Wannan harkar AI ɗin a fahimta ta ita ce babban ƙalubale wanda dukkan wani ɗan jarida yake fuskantar ƙalubale akan wannan harkar.
Mai girma Sharfaɗi, barka da dare da sauran 'yan uwa da muke tare da su. Alhamdulillah, ɗan tsinkaye ni da na yi akan darussa da muka fa'idanta a wannan gida gaskiya. Farko ni an ɗan wuce ni a satuttukan farko. Tsammani na abin iya da wani tsatsauran mataki kafin a shiga. Sai daga baya na ga ina da chance da zan iya shiga na ƙara. Alhamdulillah, Allah ya saka. To na bibi waɗanda suka wuce ni ma gaskiya tun daga na farko wanda Dr. Maude Gwadabe ya gabatar akan media startup ɗin ma. So wannan gaskiya shi ya ƙara faɗaɗa min tunanina akan in shiga aikin dumu-dumu in zo in ƙara darasi akan wannan. So daga baya kuma alhamdulillah, alamun an ci nasara a wannan abu shine a wannan comment da 'yan uwa suke yi. Na zata ni kaɗai ne wayo. Na alaƙanta wannan abin da wani ɓangare da nake da gogewa a kai. Musamman ni malamin makaranta. To sai na ji kowa in ya fito sai ya ce yana amfani da wannan darasi da ya samu ya alaƙanta aikin jarida da wannan skills ɗin da muka koya da wani abu da yake ya keɓanta da shi. Wanda gaskiya nasara ce sosai, wanda hakan ya taimaka mini wajen harka ta mu'amala da mutane da kuma koyarwa. Sannan misali ɓangaren bincike da sha'ani na fassara, musamman mutum ne ni mai son bincike akan shafi al'adu. To sha'ani na wannan fassara ɗin gaskiya ya ƙayatar sosai alhamdulillah, wanda Na san tsawon lokaci ni a matsayina na malamin makaranta, in dai ina neman fassara, to dama ina bibiyar 'yan jarida ne gaskiya. A nan za a samu ingantacciyar fassara wacce take sahihiya ko bata saɓa da ƙa'idojin addini da al'ada ba. So a wannan ilimi gaskiya da aka mu a ɓangare na fassara shi ma ya taimaka mana, kuma ɓangaren aiki na koyarwa shi ma alhamdulillah zai ci gaba da taimaka mani yau da gobe. Sannan batu na AI ɗin nan, muna buƙatar an samu dama insha Allahu ta'ala, duk da abu ne mai faɗin gaske, lokacin malamin ya ta ba da misalai sai ya ce to in aka bincika za a gano abubuwa masu muhimmanci, wanda alhamdulillah na san da dama 'yan uwa ɗalibai muna bibiya don mu ƙara gogar da kanmu a kai kafin in an samu dama nan gaba a zuwa ƙara yi mana wannan tagomashi. Sannan babban abu mai muhimmanci kuma da aka rufe da kakanmu Farfesa, alhamdulillah ya sai zama cewa ya yi ɗauraya akan abubuwan. To babu shakka wannan gida na Arewa muna godiya, Allah ya inganta shi ya saka da alkhairi. Ilimi ne wanda ko da kuɗi za ka sha wahala kafin ka samu gaskiya, amma aka ba mu shi free. Na ɗan ji kunya da wasu suka yi abin arziki suka tambayi certificate, sai na ɗan ji nauyi nauyi in ce duk wannan abin alkhairi da aka yi mana amma ana neman wani abu. To amma duk da gaskiya za mu yi ta addu'a dukkanin resource person da suka gabatar da maƙalu a wannan aiki, to Ubangiji Allah ya saka musu alkhairi, kuma Allah ya kula da su a dukkanin ayyukansu, ya ƙara rayuwarsu albarka. Assalamu alaikum warahmatullah.
Sunana Tijjani Usman Muhammad, kuma ni ɗalibi ne mai sanin makama aiki daga Premier Radio Kano.
Masha Allah.
Wannan dai gaskiya ba ƙaramin tagomashi muka samu ba, wanda in za a ce a yi bayanin abubuwan da aka ƙaru da su, to zai zama wata lacca ma mai zaman kanta ta awa 2. So a gurguje, wannan kamar wani taimako ne aka yi wa 'yan jarida da masu son zama 'yan jarida, musamman masu 'yan jarida, gurin zai taimake su mutum ya tsaya da ƙafarsa a gefe, wanda wannan tsayuwa da ƙafar taka kana samun kuɗin shiga zai taimaka ma gurin aikinka ka samu istiƙama ta ɓangaren wani kuɗi ba zai iya canza maka ra'ayi ya ɓata ma aiki ba, tunda mutum yana da wani financial independence. To Allah ya saka da alheri. Abubuwa kamar guda biyar da aka nema wanda na ƙaru da su, akwai issue na shi media startup ɗin kansa, kamar samuwa me za ka yi. To wannan shirin da aka yi ya taimaka min, na koya abubuwa sosai. In fact ma yanzu haka na tsara abin da zan tafi kar da shi, kuma komai ya zama ready, alhamdulillah, kuma an fara ma samun ci gaba yanda ya kamata. Sannan da issue na abu na gaba shine issue na graphic designs da infographics da aka yi. Wannan darasin ya taimaka matuƙa. Karatun da na yi na digiri na jarida, kamar yadda wani ɗan uwa ya gabata, a India muka yi shi. To tun a semester farko suka fara koya mana Canva a 2022. To amma Pixel Lab sai na gano zai taimaka a harkar nan sosai, wanda ban san shi ba sai a wannan program ɗin na ƙaru da shi. Issue na infographics da ka koya mana, irin su napkin yayi da za a saka musu bayanai su ba da data ba data ta zama ta ƙayatu sosai, wannan ya taimaka min a content ina da nake yi na koyar da Turanci, Yellow Online English. To wannan dabarun na koye su, zan zuba wa AI bayanai zai yi su ta yanda duk mai koyo in ya kalla zai ƙayatar da shi kuma zai koya, tunda ɗan adam yana koyo ta ɓangaren abin da ya danganci hoto haka ko abin da zai dinga motsawa. To wannan ya taimaka min sosai. Sannan mas'alar AI na ƙaru matuƙa gaya, saboda musamman a inda nake koyan aiki yanzu, an ba da script an ce ko a nemo script, to wannan AI ɗin yana taimaka min gurin sourcing ɗin labarai da suke da kama da wannan topic ɗin da aka bani, musamman shi Perplexity da shi ChatGPT ɗin. So in na samo kuma zai sauƙaƙa min gurin. Kuma abu na gaba shine fassara. To darasin da aka yi mana fassara ya taimaka min matuƙa gurin yadda zan fassara labarin, in taimaki AI ɗin ma gurin ya fahimci irin fassarar da nake so ya yi min, sannan in ƙaƙƙara sakamakon na samu skills ɗin kaza ba a fassara shi, kaza za a iya fassara shi. To wannan shi ma na ƙaru da shi matuƙa. Sai issue na explainer da kuma social media, yadda za ka yi engage, za a sami engagement, darasin Hajiya Halima. To wannan ya taimaka. A Premier nakan yi explainers. To wannan shawarwarin da ta bayar na issue na visualization da na tambaye ta lokacin da ta yi darasi ya taimaka sosai gurin canza taswirar shi kansa yanayin yadda nake yin bidiyo ɗin. Sannan abu na gaba kuma issue na har ila yau zan ɗan ƙara bayani akan wancan na startup ɗin.
Akwai content ɗin da yake raina tun shekaru sama da 5. To amma wannan program ɗin da aka yi ya ƙara min ƙarfin gwiwa gurin tabbatar da shi. Shine issue na abin da ya danganci abubuwan mamaki, kamar yadda Dr. Mudi ya faɗa, kama san audience ɗinka, kar kuma ka ce za ka kawo komai, ka san kuma ka dai zama kana da target akan abin da kake so ka yi. To ya ƙarfafa min gwiwa wannan darasin ta yadda content ɗina na karkatar da shi kan abin da ko a Premiere irin abin da nake yi kenan, irin kamar misali in ce ƙasashen da suke da coci ko kuma ƙasashen da ba su da coci ko ƙasashen da babu masallaci. Irin wannan abubuwa ne wanda ba kowa ne yake yin su ba. To wannan program ɗin ya ƙara ƙarfafa gwiwa akan tabbatar da shi. To a gurguje kuma roƙon da ni zan yi na wanda nake ganin zai bunƙasa mana ilimin nan namu shine akwai issue na video editing. Video editing, tunda yanzu duniyar ta zama ta video, to muna roƙon inda hali video editing in aka yi shi zai taimaka mana sosai. Sai kuma issue na shi videography ɗin kansa, ba wayar ba, yanda za a saita wayar, kamar yanda na DW ya mana darasi.
Abdurrahim.
Kama san yawwa yanda za a saita bidiyon, wane ɓangare ya kamata a sa cameras, wannan yana taimakawa. Akwai wanda na sani likita ne na ɓangaren ido da yake abinsa a YouTube, na san shi da Smart 7 yake yin bidiyo, amma idan mutum ya kalli bidiyon sai ya ɗauka wata iPhone ce babba. Kawai issue ne na saita haske da kuma sanin yadda za a saita bidiyon. To wannan aka yi mana zai taimaka mana, da 'yan wayar da kake da ita za ka iya yin bidiyon da wanda yake da iPhone ko wata waya babba idan bai san yadda zai saita ta ba, ba zai iya yin bidiyon da zai kai naka quality ba. Sannan a ƙara mana kuma ilimi akan AI, zai taimaka mana matuƙa, tunda yanzu duniya ta zama ta AI. In baka iya amfani da AI ba za a barka a baya. Allah ya saka da alheri, Allah ya saka da alheri, muna godiya. Ni shine abin da zan iya ba da.
To alhamdulillah, Oga Bashir, ‘yan uwa da abokan arziki, ina mana fatan alkhairi da kuma ƙarin godiya da wannan dama da aka ba mu domin amfana da ga ɓangarori daban-daban na experts a ɓangaren journalism da abubuwan da suka yi kama da haka. Sunana Aliyu Alhaji Rabiu, kuma ni ma'aikaci ne a jami'a mallakar jihar Gombe.
Masha Allah.
Duk da cewa kai tsaye ni ba ɗan jarida ba ne, amma kuma da ke malamin makaranta ne. So gaskiya nakan yi rubuce-rubuce daban-daban tun zaka ce guraren 2010 haka. So nakan zama attached to duk wani abu da yake da alaƙa da harka na rubuce-rubuce da media da kuma isar da saƙonni ga al'umma.
Masha Allah.
So a yayin da na ga wannan program ɗin sai na kwaɗaitu da cewa lalle ya kamata na bi shi, kuma ina ga ban taɓa missing ba, duk da wani lokaci ina kan hanyar tafiya, amma haka zan join shi, yasa ban taɓa buɗe mic ɗina kai tsaye na yi magana ba.
Masha Allah.
To alhamdulillah, gaskiya kusan zan ce wasu rubuce-rubuce da nake yi ko ma wasu bincike na da suka shafi aiki a yanzu kusan zan ce suna da alaƙa da aikin jarida kai tsaye, wanda a ɗan lokaci baya bayan an yi darasin da ya shafi media ethics, ina ga na yi magana da Malam Bashir game da ethical conduct ko code of ethics na journalism, wanda a lokacin wata gaba na zo ina ƙoƙarin zan isa da ita, sai kuma na nemi abun na rasa, amma dai alhamdulillah daga baya bisa tattaunawar mu na samu mafita akan wannan.
Masha Allah.
So a gaskiya kusan idan na ce babu wata gaba da ni ban samu amfani a kanta ba a taƙaice kenan, ina ga bayanin ya isa a haka. Sai dai kuma idan zan fitar kai tsaye misalai guda biyu. Na farko abun da ya shafi AI. Tun shigowar shi gaskiya nake mu'amala da shi, kusan ɓangarorinta daban-daban na yi ta'amuli da su wajen research, gyara rubutu da designing poster ko infographic ko kuma wani research process haka. To amma kuma da na halarci wannan tattaunawa sai na ga akwai ɓangarori da dama da za ta ƙara taimaka mini, musamman a yanzu da especially ɗalibai sukan matsa min cewa na yi ƙoƙari na samu wani kafa tsayayye na social media da zan ke isar da saƙonni, waɗanda sai na ga a taƙaice in na exploring ɓangarori daban-daban na wannan course ɗin zai taimaka mini wajen sauƙaƙewa.
Kuma in Allah ya yarda tun ba yanzu ba ina sa su cikin ayyuka, kuma ina ganin alfanunsu. So daga ƙarshe, saboda sauran 'yan uwa su samu damar yin magana, abun da zan so a ko in ce na ƙara kwaɗaituwa da cewa yaya zai kasance shine abun da ya shafi AI automation. Musamman yaya za ka ɗorar da shi ya zamana shi yake maka wasu ayyuka ɗin, sai dai kai kake dubawa kana ƙara ɗora shi akan hanya. Wannan I am so much interested akai, kuma shi Malam Bashir ya yi magana akai, amma dai zai ƙara taimakawa. Sai abu na biyu wanda shi ne na ƙarshe da zan so a ƙara faɗaɗawa, ko kuma in dama ta samu, shine abun da ya shafi graphic design.
Insha Allah. Na'am.
Lalle na halarci workshops daban-daban akan graphic design, amma dai wannan ya fi ɗaukan hankali na saboda practicality da aka sa a ciki. So abun da ya shafi editing, musamman video editing ɗin nan, da kuma abun da yake da alaƙa da koda shi design ɗin kanshi da tools daban-daban da za mu iya haɗawa domin fitar da design mai kyau, ina ga zai ƙara taimakawa wajen gudanar da ayyuka. Allah ya saka da alkhairi, Allah ya ƙara ilimi, Allah kuma ya ƙara fasaha da bunƙasa mabiya don amfana gaba ɗaya.
Amin, amin. Insha Allah Waɗannan ma duka za a yi su, za a ɗaga duk wanda ya ɗaga hannu in Allah ya yarda.
Na gode.
Kawai muna biyowa ne yanzu a layi yadda yake a jere. Yanzu ina ganin Ishaq Sha'ibu. Kawai dai maybe saboda lokaci za mu tafi da bayanan a taƙaice taƙaice, kowa ya taƙaita nasa. Ishaq Sha'ibu, to bari mu tafi.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Malam Bashir, barkanmu da dare. Hakika mun karu sosai matuƙa da wannan ɗin da aka gabatar tun daga kan farko da aka fara programs ɗin, most especially ma digital growth and audience engagement da Malama Halima ta yi.
Barkanka dai Malam Ishaq.
Mun karu sosai tun daga kan social media strategy that works, like da kuma content principle na for platform success da SEO. Duk mun ƙaru sosai wallahi. Sannan sai fassara da wannan ta yi, musamman abubuwan nan guda uku, eh, Dr.
Dr. Halima.
Halima, fahimtar harsuna biyu da sanin al'adun harsuna da kuma da dai ragowar duk wanda abu lokaci ba lallai ya bada wannan ba. Sannan akwai mobile journalism na and media startup na wanda masterclass na Mojo wanda za ka iya using da Wayarka, yawwa, masu especially how big media uses smartphones like BBC, Al Jazeera, DW da CNN da Reuters da kuma hamma gida Najeriya.
Abdulrahim. Wayar hannu.
Ga sunan dai da yawa da essential tools ɗin da ya karantar da mu, shi ma Allah ya saka masa da alkhairi domin darasin ya fita sosai. Da hanyoyin da kamar darasin jiya ma na ga, duk da ban samu ma na halatta ba, daga baya dai na bibi wannan ɗin sosai na anko tun daga kan yanda ya kawo yanda presenters suke gabatar da wannan suke gabatar da labarai da kuma yanzu yanda aka yi na IE.
Masha Na AI.
Na'am, zai za a siffanta shi a mai avatar ɗin nan da ake yi, sannan shi ya ci gaba da gabatarwa like kamar yadda mutum zai gabatar. Fatan Allah ya saka da alkhairi da ragowar abubuwa wanda lokaci ba lallai wannan ba.
Amin.
Sunana Abdulbasit Abdulmumin daga nan Kano.
Masha Allah.
Hakika na ƙaru da dama, musamman ɓangaren Malam Maude kan me ma za ka yi, me kake so ka yi kafin ka fara. Ma'ana kamar ka san kanka kenan, ka san kuma me su wa za ka yi mu'amala da su. Sai kuma ɓangaren investigation journalism, shi ma na ƙaru sosai, musamman yadda za ka yi ka samu bayanai a ko ɓangaren gwamnati da sauransu. Duk da dai akwai ɓangaren da ta bakinka kai da ka gani ka san ya fi ƙarfinka. Sannan akwai ɓangaren AI, duk da da ina amfani da shi amma ba ta ɓangaren da ya shafi jarida ba. Ina creating hoto in sa shi ya zama bidiyo, har na dawo tun ma ina yi, aƙalla na ɗau shekara ina yin sa ba tare da na tabbatar da abin da nake so ba. Har ta kai ta kawo ina iya zama in ƙirƙiri Still picture, in mai da shi a kamar t-shirt haka, sannan in mai da shi kuma program, in ba wa kowa one one shot ɗinsu, in zauna in editing, in yi voicing, in waye, in haɗa ɓangaren mace da ɓangaren namiji, in haɗa in ɗora. Har ta kai ta kawo a AI ina yin waƙo, ina shiga in waƙa da sauransu, ɗora hoto shi ma ya zama bidiyo. Yanzu kuma a ɓangaren jarida ina yin ɓangaren labarai da sauransu. Sai kuma abin da yake ci min tuwo a ƙwarya, musamman a ɓangaren wallafa labari, ma'ana ta shafi na kenan, ban fiye samun abun nan ba, engage ba da sauransu. To amma ina tunanin ko yana da nasaba da lokacin da aka yi wancan lakcocin, gaskiya wayata ta samu matsala, sai dai idan na je ofis nake iya bibiya a YouTube in kalla sauransu. To wannan ne nake so a ɗan ƙara ɗan wayar da ni a ɓangaren. Musamman na ji ‘yan uwa suna maganar ka daina sharing da kanka da sauransu. Shin ya abin yake? Sannan jiya na ƙara a gina ɓangaren AI, Professor Abdullah ya ƙara wayar da ni akan wasu abubuwan da ban san da su ba. Sai kuma graphic design, dama already wannan ina yi, to amma na ƙara sanin ya ma ake yin na abin da ya shafi jarida. Da idan na ga su Freedom, su Dala suna ɗan yin abubuwan su, sai in ringa tunanin to ta yaya za su yi kaza, ta yaya za su yi kaza. Duk da na san cewa ina yin abin da ya shafi graphics ɗin, ba ma da su Pixel ɗin ba ko Canva ko waye, Photoshop da sauransu. To amma yanzu na ƙara wayewa sosai akan wannan ɓangaren. Sai kuma a ɓangaren Girema kenan, shin shi ma ina son ya ƙara kaɗan ƙara mana ƙarin haske akan shin ta yaya za ka dinga bibiyar guraren da za ka dinga samun kuɗin shiga a ɓangaren jarida ɗin ta online. Na gode, Allah saka da alheri, Allah kuma ya ɗaga Arewa Africa.
Sunana Bunyamin Sani Ibrahim daga nan jihar Kano, cikin ƙwaryar birnin jihar Kano.
Masha
So a Malam Bashir, muna godiya bisa wannan dama da ka ba mu, inda kai ne jagora, wadda alhamdulillah mun amfana ƙwarai da gaske. Kuma wannan darasi ni a fahimta ta ba iya akan 'yan jarida yake magana ba, yana magana akan kowane fanni da mutum yake a ciki. Matuƙar zai ɗora abin shi wanda mutane za su gani kuma za su yaba. So yana da kyau mutum ya zama cewa kamar daga cikin abin da na koya kenan gaskiya. Ma'ana duk inda mutum yake ya zama cewa yana da wannan nagartar da in ya kawo wani abu za a jinjina wannan abu. Ma'ana ya yi shi bisa tsari, ya yi shi bisa gaskiya da kuma amana. Da kuma ya zama cewa musamman a yanzu zamani yadda ya kawo, tunda ana magana kan monetization da kuma wani source of income da mutum zai yi dogara da shi, ta yadda wannan nagartar tasa ko kuma wannan basirar da Allah subhanahu wata'ala ya bashi, yaya zai yi amfani da ita gurin samun abin da zai dogara da kansa. So kaga wannan abu ne muhimmi musamman a matsayin mu na matasa. Za mu iya cewa mafi yawa za ga matasa ne, sai dai mu samu misali da gurin su a wanda suka koya mana karatu, za mu iya cewa wasu daman Allah subhanahu wataala ya ba su sun gina kansu tuntuni. So kaga at least ne mun samu experience, ma'ana mun samu wani kamar shortcut ne, wata hanya ce wadda za mu yi ratsi maimakon mu bi ta doguwar hanya, to za mu wannan doguwar hanya ce karama kuma sannan mai ma'ana. Karamin misali da za mu bayar shine kamar yadda Dr. Maude Gwadabe yake magana a kai cewa ya taɓa yin wani abu. Wani me wannan abu? Wannan abin shine lokacin da yake ƙoƙarin kafa ko lokacin da yake yin mujalla akan wannan 'yan drama ɗin. So ya je ya samu shago ya buɗe, da ƙarshe sai ya gane cewa wannan shagon ma ba ma shi ba ne ma wani abin da yake haɓaka abin. Da ƙarshe ya kasa biyan kuɗin shagon, sai ya kulle ma, ya zo ya asara. Yanzu ya shi yana zaune a gida, Allah subhanahu wataala ya bashi dama da yake iya yin abin da wanda inda yana zaune a shagon nan ba lallai ba ne mai iya yin shi. Saboda farko kana gida za ka ga akwai ƙarancin kashe kuɗi, ba ruwanka da ka biyan kuɗin haya, kana gidanka. Ma'ana kuma sannan kana amfani da wayar hannunka ba tare da ka je ka tsawwala kanka sai ka sa mai gadi, sai ka sa ma'aikata, sai ka yi wannan abin. Ƙaramin misali bugu da ƙari shine kamar yadda Oga Sharfaɗi kake, Kaga misali da kai magana akan lokacin da kake ba misali, kana zaune a cikin Arewa Update, lokacin da ka buɗe ta, ka ce ba lallai bane ka iya ɗaukan ma'aikatan da su Freedom Radio ko BBC Hausa ko wani abin wanda za su iya ɗauka. Kana zaune da 'yan ma'aikatan ka uku ko hudu kake amfani da su, kuke isar da saƙon da masu ma'aikata 100 ko ƙasa da haka wanda ba sa iya yi. To wannan abu ne wanda ke nuna mana jajircewa, wanda ni dai na fahimta, kuma alhamdulillahi muna ƙoƙarin ɗabbaka shi. Dan gobe ma insha Allah zan yi tafiya kuma makamancin akan irin wannan aikin ne wanda na koya a gurin ku, wanda insha Allah maybe daga baya zaka ji update akai. Don haka muna godiya. Kuma wannan gaskiya zama mun dama ina da sha'awar aikin jarida, magana ta Allah kenan, ina sha'awar aikin jarida. Jiya na yi karatu, za ga har masters na yi a wani fannin daban, kan fannin Islamic studies. So amma sai na fuskanci cewa wannan aikin jarida yana da matuƙar muhimmanci bisa yadda wasu suke mai hawan ƙawara, musamman ga addini. Ka san duk wanda yake dan alaka da addini zai dinga jin wasu kurakurai da ake. So ka kamar dama ce da muka samu a matsayin na ɗalibin addini wanda za mu yi ƙoƙari domin mu kawo gyara a cikin wannan sabgar insha Allah, kuma za mu iya bakin ƙoƙarinmu domin mu ga cewa mun kawo abin da ya kamata. Muna godiya bisa wannan dama, sannan da dukkanin malamanmu da suka koya mana muna ƙara godiya. Allah ya saka da alkhairi, kuma Allah ya ƙara ɗaukaka ku baki ɗaya. Mun kuma Allah ka ba mu ikon amfani da wannan dama da muka samu.
To alhamdulillah, kamar yadda darussa suka gabata tsawon wannan makonni 10, alhamdulillah na koyi abubuwa da dama, kamar irin darasin da Dr. wannan Mahmud Galadanci ya gabatar akan cyber protection, yadda za ka kare account ɗinka daga faɗawa haɗari wajen ƙoƙarin ka saita password mai wanda za ka tsara garkuwa wanda kafin a keta shi a cimma abin nan ɗinka ka yi abin nan sosai. Sai kuma darasin da ita Hajiya Halima Umar Sale ta gabatar, wato akan yan lokacin da ma ya kamata, wane lokaci ne ya kamata ka san cewa audience ɗinka suna tare da kai, wane lokaci ne ya kamata ka yi sharing na ayyukanka da ka yi. Shi ma wannan na ƙaru da shi sosai. Sai kuma darasin da Jafar Jafar ya gabatar akan investigative journalism. Tabbas wannan maudu'i ya taka muhimmiyar rawa a gare ni, saboda akan hakan ma yanzu haka project ɗina da nake yi, ina a postgraduate, to akan hakan nake research akan project ɗina, abinda nake dubawa kenan. Sai kuma darasin da Malam Muhammad ya koyar, Muhammad Dahiru, akan fact checking and shi ma na koyi abubuwa da dama, alhamdulillahi. Sai kuma darasin da ita Hajiya Salamatu ta koyar akan yadda za ka mu'amalanci na gaba da kai, musamman 'yan siyasa, ta hanyar da za ka samu kuɗaɗen shiga. Da kuma darasin da ita wannan Halimatu Umar ta gabatar akan translation, ka san abubuwan da suka shafi addini, al'ada da wasu kuma abubuwan makamantan haka. Sai kuma darasin da shi Girema ya gabatar, wato akan monetization, shi ma na koyi abubuwa da dama a kai, alhamdulillahi. Haka nake fatan alkhairi ga 'yan uwa da kuma kai da ka shirya wannan darasi. Allah ya yi albarka, Allah ya ji kan mahaifa, ya ji kan magabata.
Gaskiya alhamdulillah, kamar yadda aka buƙaci 'yan uwa su gabatar da abubuwan da suka koya, ni ma gashi a gurguje zan sako nawa.
Masha
Wannan darasi da aka gabatar, kamar idan waɗanda suka san yadda ake gudanar da darasussuka irin waɗannan sun san wannan darasi ne da sai mutum ya biya maɗuɗan kuɗaɗe kafin a koya masa. Kuma ba wai duka ba, kowane ɗaya daga ciki kuɗaɗe ake biya masu ciwo kafin a koyi irin waɗannan abubuwa da aka koyar. Da haka Malam Bashir, kamar wata sadaqatul jariya ce ka yi, Ubangiji Allah ya saka maka da alkhairi ya sanya a mizani. Abubuwa guda biyar da na fa'idantu da su, wasu na samu ƙarin haske a kai, wasu kuma na samu ilimi daga tushe. Kamar na farko akwai business model canvas ɗin nan. Ya ba da fa'ida ƙwarai da gaske, wanda na san daga abubuwan da aka koyar akan Albishir Media. Da farko dai ban ma sanar da sunana ba, afwan. Sunana Shu'aibu Uba Idris, shugaban Albishir Media Hub.
Masha
Kuma ina magana yanzu haka daga nan Abuja, amma ɗan Kano ne ni, kuma komai nawa a Kano yake.
Aiki ne kai na Abuja. Albishir Media ta canja sakamakon darasin Dr. Maude Gwadabe, wanda da muna yin labarai da rahotanni kowane angle. Amma kasancewar ƙarancin ma'aikata, to yanzu mun koma mun ɗauki niche guda ɗaya, mun ɗauki harkar aure kawai. Yanzu Albishir Media duk wani abu da ya shafi aure, zamantakewa, tarbiyyar yara shi muke sakawa. Wanda shi ne kaɗai abin da za mu mayar da hankali yanzu. Daga baya idan Allah ya sa abubuwa sun kankama, za mu ci gaba da faɗaɗawa. Sannan abu na biyu, graphic design. Harka ce da muke yin ta tintin tintini, to amma zuwan malam da ya gabatar da darasussuka mun ƙaru sosai ƙwarai da gaske. Sannan abu na uku, harkar Facebook, abin da ya shafi Facebook. Duk abubuwan da suke da alaƙa da Facebook, yadda za a riƙe mabiya, yadda za a tara mabiya, yadda za a yi content mai kyau da sauransu. Gaskiya mun ƙaru ƙwarai da gaske. Abu na huɗu, harkar monetization ethics ɗin nan wanda Dr. Grema ya gabatar, shi ma an ƙaru ƙwarai da gaske. Sannan abu na biyar sai naƙaltar fasahar AI, jigo kenan. Wanda daga darasin da aka gabatar zuwa yanzu na fahimci AI sosai, musamman ChatGPT, kuma na yi wa ChatGPT ɗina training da ya fahimce ni, na fahimce shi. Duk abin da na saka ya bani, yana bani shi yanda nake so, domin ni da baibayi nake masa. In na tashi cewa ya yi min bayani, sai na ɗaure shi da kyau ta yanda ba zai zo ka ya kawo min wargi ba ko ya kawo min wasu abubuwa waɗanda shirme ne, ba daidai ba ne. Idan ma na duba na ga ya kawo min shirme, faɗa nake masa. Eh, ko in ce nake mata, ban san duk da dai jiya Profesa ya ce kamar mace ake cewa.
A kai Kai naka in ka so ka mai da shi ka ce kai naka a namiji yake, har murya za ka iya sauya masa ka ce ya koma muryar mace ko namiji.
AI ni, ni, ni Namiji nake bashi gaskiya, umarni nake bashi in ɗaure shi sosai.
Shikenan, akan haka zai aiki.
Yauwa, in na ce ya bani abu sai na bashi sharaɗai, kuma za ka ga yana ƙoƙari ya kiyaye waɗannan sharaɗan. Ko ɗazu mun yi tattauna da shi, ya bani wasu abubuwa sosai. To kaga alhamdulillah mun fa'idantu ƙwarai da gaske. To abubuwan da na sanya su a aikace daga darasin da aka fara zuwa yanzu kamar su ne kamar haka. Na farko, fasahar AI ɗin nan, kamar yadda na faɗa. Na yi aiki a kai ka'in da na'in. In fact, har project yanzu nake rubuta a kai game da amfani da naƙaltar harshe, kuma ina amfani da AI a gurare da dama. Na biyu, harkar graphic design, na canja abubuwa sosai da suka shafi Albishir Media, kuma duka ni nake yin komai, ba wanda yake yi. Sannan na uku, wajen ƙirƙirar content mai kyau, high quality content. Wannan ya taimaka don na ga fa'idarsa ƙwarai wajen janyo organic followers da engagement.
Followers.
Sannan na huɗu, posting timing da Malama Halima Umar Sale ta yi. Waɗannan lokutan da ake posting bayan asuba, bayan ƙarfe 5 da kuma bayan sallar isha ƙarfe 8 zuwa 9 na dare. Mutane mu riƙe wannan ƙwarai da gaske, yana da fa'ida. Sannan abu na biyar shine wannan niche ɗin da na faɗa, wanda na canja daga labarai da rahotanni saboda yanayin ma'aikata, ni kaɗai nake yi, to na koma wani abu guda ɗaya wanda zai fi min sauƙi wajen gudanarwa. Kamar yadda 'yan uwa suka buƙata, abin da muke buƙata yanzu nan gaba idan Allah ya ƙaddara za a yi wasu abubuwa, a saka a ƙara har da video editing ɗin nan. Video editing ɗin nan yana da muhimmanci kamar yadda 'yan uwa suka faɗa. Za ka ji kusan kowa yana nanata shi. Ana yi ba ba a yi ba, kuma za ka ga 'yan uwa suna yi, amma akwai buƙatar a ƙware, a ƙware ƙwarai da gaske. Saboda haka muna godiya, Allah Ubangiji ya saka da alkhairi, Allah ya sanya a mizani, Allah ya ɗaukaka ka, ya ɗaukaka Arewa Update, da har zan ce Albishir Media, amma dai duka su biyu.
Gaba ɗaya.
Insha Allah.
Muna godiya, sai Malam Ukashatu a kan layi. Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Assalamu alaikum.
Wa alaikum salam wa rahmatullah.
Muna godiya, Oga. Da farko sunana Rabiu Ahmad Muhammad.
Barka dai Oga.
A ina godiya, Oga.
Na'am, masha Allah.
Ina gaisuwa kai, Oga. Da farko dai sunana Rabiu Ahmad Muhammad.
Yau barkan ka dai. Na'am, masha Allah.
Yawa,
Ukashatu, bari ya kammala to.
Okashatu ya zo kenan.
Muna jin ka, Malam.
To, da farko ba abin da za mu ce illa godiya ga Allah Subhanahu wata'ala bisa wannan ƙoƙari da kuka yi na ilimantar da mu ilimi mai ɗimbin yawa wanda Abin da muke cewa ba zai misaltu ba, godiya ba mu da bakin abin da za mu iya furta ta ga baki ɗayan mu. Mun amfanu, muna kuma kan amfanuwa. Wannan darasi da aka nuna mana, to darussa ne wanda mu gabaki ɗaya za mu iya cewa a iya yanzu matakin da muka ɗauka ma za mu iya cewa makaranta ce muka shiga wacce ta wuce mu ce jami'a, ta tafi me za mu ce mata ne, ba za ma dai mu iya misalta ta da bakin mu ba. A abubuwa da na koya a cikin wannan ilimi da aka ba mu, na koyi ilimi na sanin ƙa'idojin rubutu wanda za ka gudanar da harkar labaranka da kuma harkar interview da mutane da kake zuwa wajensu ko kuma kake gayyata. A bayan wannan mun ƙaru sosai ɓangaren karatun da ka ba mu na wajen shi kansa AI. Wannan AI ɗin muna kan ma koyarsa, ba mu ma iya ba ko kuma ba mu ma gane shi ba. Don haka abubuwan da kuka faɗa kullum komawa muke mu je mu duba shi, mu sa ido mu kalli ya aka shiga can, ya aka fita nan. Muna godiya da wannan. A ɓangaren kuma sanin dokoki na shi kansa aikin labaran, shi ma mun amfani da waɗansu abubuwa masu yawa a cikin harkar aikin jaridar gabaki ɗaya. Sai ɓangaren yanda za a samo wa kanka kuɗin shiga, wannan shi ma a wannan ɓangaren mun amfana da yawa. Sai ɓangaren abin da ya shafi journalism, me zan kwatanta kenan, wannan investigation journalist, shi ma a nan mun kalli yanda ƙalubalen harkar take da kuma yanda mutum ya kamata ma ya kaucewa faɗawa da abin da ya san ba zai iya kaiwa ga gaci ba. To a ɗaya daga cikin ko kuma kaɗan daga ciki, tunda da mutane da yawa ba zan tsawaita ba, kaɗan daga cikin abubuwan da muka koya a cikin wannan harkar kenan.
Masha Allah.
Sai kuma kamar yadda kowa yake ba da kira, muna ƙoƙari wannan a ƙara da kowa in ya tashi yakan faɗa harkar editing. Editing ɗin nan yana taimakawa sosai ko kuma zai ƙara taimaka mana sosai wajen gudanar da ayyuka. A taƙaice zan tsaya a nan tunda akwai abubuwa da yawa kuma da mutane da yawa, ga kuma lokaci ya kawo kai.
Mun gode, bari mu je ga Malam Ukasha.
Assalamu alaikum, muna godiya.
Mun gode ƙwarai.
Oga Sharfaɗi, sai ni.
Yauwa Malam Ukasha, sai kai, daga kai sai Malam Hassan, sai Babun Layi Hassan Abbas ma kamar mun ɗauke shi ɗazu, ga Hassan kuma wani Malam Hassan ɗin. Muna jin ka Ukasha.
Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Oga Sharfaɗi, suna na Ukashatu. Ina ga mun samu training na tsawon wata 2, alhamdulillah rabbil alamin. Kuma mun ƙaru da sosai. Tun da farko da na ga link na media a na Arewa Update na ji daɗi ƙwarai. Kuma ina da media organization da ba aikin ta wurin shekara ɗaya, ina da idea ko biyu. To amma ta ya zan fara? Shine ban sani ba ta ya zan fara. To ina ganin wannan wani abin mamaki, dama na fara sama-sama amma sawa wurin September. To ina fara joining ɗin Arewa Update sai ta ƙara mun ƙwarin gwiwa cewa zan iya. Saboda da ina ganin cewa mutum ɗaya ko biyu ba su iya riƙe media sai an ɗauki ma'aikata, an ɗauki, an biya su kuɗi. To amma sai Arewa Update ta gaya mana, a'a, kai ma za ka iya yi abin da fara da abin da kake da shi. To alhamdulillah rabbil alamin, yanzu haka mun fara kuma muna ci gaba, kuma in Allah ya mun samu consistency Arewa Update. Sannan a gurgurde abubuwan da muka ƙaru da su, ni da gaskiya na mai hankali akan labarai, fassara da presentation. Wannan su ne ayyukan da na fi so. Duk da cewa fassara tana da matuƙar wahala, amma na yarda tana da matuƙar wahala, kuma ni dai ina son ta, ina yin ta kusan kullum sai na yi fassara, kuma ina jin daɗin ina fassara wata magana daga Hausa zuwa Turanci ko daga Turanci zuwa Hausa, ina jin daɗi gaskiya. So ina ƙara ilimi. To wannan shine aiki na, bani ƙosawa kuma da yin fassara. To shi yasa class ɗin Dr. Maude Gwadabe ya mana daɗi na news reporting da kuma style guide da kuma fassara na Dr. Halima. Insha Allah. Sai kuma abin da muka koya na social media management. Ko social media ana da social media handles da ɗan dama. Ya za ka yi ka riƙe su duka kai maintaining audience na wannan social media platform ɗin? Facebook, YouTube da irin wannan abubuwan. Dr. Wani Halima Umar Sali, ita ma dakta ce a practicing aikin jarida. Ta koya mana duka wannan abubuwan, kuma alhamdulillah ba za ka rasa audience ɗinka na ko ina in dai ka bi wannan abubuwan da ta baka. Sannan kuma sai shi mobile journalism. Da a tunanina in za ka aikin jarida sai ka samu Ka samu kwamfuta, ka samu ɗaki, ka menene ka to. Amma aka koya mana mobile journalism, sai na fahimci a duka abu mai sauƙi ne. Ka yi amfani da wayar ka da irin wannan abubuwan da lissafin shi Abdulrahim Hassan, shi ma ya ƙara taimaka mana matuƙa ƙwarai da gaske. Sannan media monetization, duk da yana da ƙalubale da dama akan media monetization. Maganar Allah, yana cikin abubuwan da na sha'awa in sani a wannan darasin. Wani ikon Allah, ranar Asabar ɗin da Sharfaɗi ya ba da sanarwar cewa za a yi darasi akan media monetization da a wannan bakin zo Salamatu, a lokacin wayata kuma ta faɗi na rasa ta. Shi yasa ban samu class ɗin a daidai lokacin da yake ba. Sai bayan an gama sai na samu. Dan Lahadi ma ban samu ba saboda duka ban da waya. To wannan shine ƙalubalen da na fuskanta gaskiya. Amma na yi joining, na ƙaru sosai. Sai kuma shi fahimtar AI a aikin jarida. Ni da kawai na ganin AI bai da kawai lalacewar zamani ce zuwan AI. To a hankali a hankali kuma na ga Sharfa yana ta training ɗin journalist akan AI. Allah bai taɓa bani hali dama na je na attending ba. To amma dai wannan da aka yi na jiya, kuma bayanan da aka fita min a baya baya, sai na fahimci AI abokin aiki ne, abokin tafiya ne. Sai na fahimce shi. Sannan abubuwan da na fara aiwatarwa na wanda na koya a aikin jarida. Komi ka tunanin zuwa da sabon abu. Ka tunanin zuwa da sabon abu. Ran da aka mana wannan darasin zuwa da sabon abu, sai na je na samu content ɗin da ba wanda ya taɓa yin irin shi a Hausa. Lissafin masu buƙata ta musamman wanda suka baza capacity a duniya guda biyar, kuma ya yi trending. Masu buƙata ta musamman da suka ba da gudunmawa wurin ci gaban al'umma a duniya, kuma ya yi trending. Da irin waɗannan batutuwan, alhamdulillah, kuma ya samu jama'a sosai an kalla. Domin muna godiya matuƙa ga Arewa Update, Allah ya taimaka, Allah ya jagora. Idan da hali a ƙara mana advance na media startup. Ni dai shine guri na, shine fata na. Allah Ubangiji ya taimaki Sharfaɗi, ya taimaki Arewa Update.
Assalamu alaikum wa rahmatullah.
Wa alaikum assalam wa rahmatullahi wa barakatuhu.
Alhaji Bashir Sharfaɗi, barka da dare, ina maka fatan alkhairi.
Barkan ka dai.
Muna godiya ƙwarai da gaske da wannan gudunmawa mai ƙarfi da aka ba mu.
Masha Allah.
Hakika ni ba ɗan jarida ba ne a karance, amma ɗan jarida ne a aikace.
Masha Allah.
Na jima ina sha'awar harkar jarida, Allah bai nufi in karance ta ba. To amma kuma na riƙe ta a aikace, ina gabatar da ita sosai, kuma na iya cimma nasara mai yawa zan iya cewa zuwa yanzu, alhamdulillah.
Masha Allah. Masha
Zan iya tuna tun wani lokaci da na fara zuwa na siyo tripod irin na aluminium na ₦8,000 wani lokaci. Da yawa abokina yana idan ya kalli abin da nake da shi a yanzu, ya tuna da lokacin da muka ya raka ni muka siyo wani tripod din, sai ya ce wai sai ka ce kamar yau na raka ka muka siyo wani tripod. Abin dariya a lokacin da muka siyo abin nan. To amma alhamdulillah, na san ka ga bidiyo da kai maganar wanda ya iya editing din bidiyo, na turo sample din bidiyon mu na program kusan guda uku ina tunanin.
Haka haka.
To ina ganin kowannen ka gani babu shakka ka san cewa akwai kayan an yi su da kayan aiki sosai.
Gaskiya ne.
To alhamdulillah, a cikin wannan yawa sosai, musamman ni da nace ban karanci jarida din ba. To gaskiya na samu ilimai sosai tun daga kan jawabin wannan darakta na NBC. Gaskiya na ji daɗin bayanansa sosai na yadda za a tabbatar da aiki a bisa da suka bayani, ƙwaƙwalwa ta babu tulawa sosai. Jafar abubuwan da suka yi bayani su a Salamatu Sabo baki zo abubuwan da aka gabatar ɗin nan dai dalla dalla ba, gaskiya ba abin da ban karu da shi sosai ba sosai ba gaskiya.
Masha Allah.
Sannan ɓangaren design wanda dama shi na fi wayo a kai, to gaskiya shi ma na samu experience sosai. Kuma ina wayan sanar da cewa in Allah ya sa akwai yiwuwar za a kuma shirya wani programs ɗin, to in an ga hali zai yi, to zan ba da dama ni ma a saka ni cikin waɗanda za su ba da gudunmuwarsu, domin ina da ido sosai akan abin da ya shafi Pixel Lab da kuma KineMaster.
Na'am, masha Allah.
Ina ganin ko da a taƙaice zan yi tashi ma, don wani ni Pixel Lab ba wai maganar hoto da za a saka a media ba, a Printed aiki wanda za a yi ma a yi printing, zan tashi yanzu zan nuna wasu daga cikin ayyukan da aka yi printing, wanda duka daga Pixel na Lab na yi su, kuma zan koma Pixel Lab din, zan yi share din screen dina, za a ga yadda project din ayyukan yake. So saboda haka, kamar yadda 'yan wasu ke ta kiraye-kiraye akan graphic design din da kuma video editing, so ina da ido akan waɗannan abubuwa biyu, Pixel Lab da kuma KineMaster. So saboda haka idan dama ta yiwu, zan iya bada lokaci ni ma domin bada tawa gudunmawar a waɗannan ɓangarorin insha Allahu. So haka yanzu bari in nuna, kamar yadda na faɗa, bari in nuna wasu daga cikin ayyukan waɗanda suke already ma an yi printing ɗinsu. Yawwa, to ina fata yanzu ana gani na haka ko? Ana ganin abin da nake nunawa? Yawwa, to da farko yanzu wannan kaga invitation ne na saukar makaranta. A gan shi kamar yadda nake nunawa. A gan shi invitation mai shafi shafi. Ka gan shi. To wannan ka gan shi na saukar wata makaranta ne daban. To still ga wani ma.
Masha Allah.
Shi ma. To shi ma haka, kaga wannan, kaga wedding invitation.
Masha Allah.
Gani? To ga kuma certificate.
To kaga Autan Media, In bikinka ya zo, kaga ga inda za a buga mana IB.
Le kuwa. So ga kuma certificate.
Masha Allah.
Gan su, shi ma ga su. Ka gani, su ma ga su sample sample. To wannan kaɗan daga cikin waɗanda an yi printing, akwai ina da sample ɗinsu a gabana kenan. Kuma duka wannan ba fa dan ban da kwamfuta ba, ina da kwamfuta har guda biyu. Ina da Windows, ina da Chromebook. Kaga Windows 10, kaga Chromebook. Amma gaba ɗaya aiki na fi gane in yi da Pixel Lab, saboda shi ko wani guri na fita na tafi, a inda nake aka ce ana da buƙatar kaza, yanzu zan zaro wayata in yi abin tura wa mutum. So ba ko ana ji na?
Muna jin ka, muna jin ka wallahi, muna gani sosai.
Yawwa ce yawwa. So Pixel Lab yana da sauƙi sosai, saboda su wannan sai ka nemi guri, idan kwamfuta ce sai ka nemi guri ka zauna, ya danganta wuta ko in kana da ita ko baka da ita.
Abubuwan nan sun yi kyau gaskiya.
To ni dai ina da sola ma dai, 24 hour ma a sola nake aiki, amma dai ya danganta, kaga ba zai zama sai ka tada generator ko sai an kawo wuta ko kuma sai in kana da sola sannan ka yi aiki ba. Pixel Lab very simple, za ka yi aiki da wayarka, musamman dai abin da ya shafi aikin jarida ɗin nan, yan abubuwan da ba su kai suka kawo ba za ka yi su da wayarka. Sannan kuma zan yi kira ga yan uwa da duk ake ta wannan faɗi tashi cewa a yadda ni na fahimci aikin jarida ya da buƙatar juriya sosai, duk da malamanmu sun yi bayani sosai a cikin abubuwan da aka yi. So gaskiya nasarar da nake ganin cewa na cin mata, ba abin da ya haifar min da ita sai juriya. Domin har ɗan kuɗaɗen nan da ake ganin cewa 'yan dalolin nan da ake gani na midiya, to na same su bakin gwargwado. Saboda haka gashi yanzu zan yi sharing screen kamar yadda na faɗa. Shi ma zan koma za a ga yadda abubuwan suke a cikin Pixel Lab.
Masha Allah.
To ban sani ba ko screen ɗin ya fara nunawa?
Eh.
Ana ganin screen ɗina?
Eh, haka ya nuna.
Yawwa, to gashi zan je Pixel Lab. Already yanzu kaga ina shigowa, kaga wannan wani aiki ne. Kaga irin na barka da sallah ɗin nan ne akai. Idan na tafi kaga pieces pieces ɗin project ɗin aikin, kowace layer gata. Kaga abin da ya tabbatar maka cewa nan aka yi shi. Ta yadda in na so kowane zan iya motsawa, idan misali yanzu a ce gyara ake buƙata kenan. Idan na tafi nan kaga project ne na ayyuka daban-daban. Wancan invitation da na nuna a yanzu da certificate, ga certificate ɗin nan.
Haka.
Kaga wannan yana cikin certificate ɗin da na nuna yanzu. Ka gan shi, kaga project ɗinsa.
So akwai dai abubuwa daban-daban wanda ina amfani da waya ta biyu ce. To wannan kaga kaɗan daga cikin project ɗin nan, amma bana jin akwai kwatan abin da yake akan ɗayar. A ita wannan babu kwatan abin da ke kan wancan ɗayar.
Na gane.
To kaga front na wannan invitation ɗin shi ma.
Eh, haka haka.
Eh, shi ma kaga yanzu haka sai ga shi pieces pieces na abubuwa. In na so in motsa wanda nake so, misali yanzu a ce gyara zan yi, kaga. So kaga zai zama da mamaki. To da yawa ayyuka ina yi sosai, su bana da sauran abubuwa daban-daban. Sabo da wayar ya sa na kasa ma mai da hankali in iya da kwamfutar yadda ya kamata. To saboda haka a yan uwa, a yi juriya sosai a wannan harkar, lallai za a ci riba. Kuma mu yi ƙoƙari, wayan nan tana sauwaƙe abubuwa masu yawa sosai gaskiya, waɗanda wani abin sai ka zauna ka ɓata lokaci da kwamfuta sannan ka yi shi, wani kafin kwamfutar ma ta buɗe ka yi shi, ka yi rabin aikin a wayarka.
Masha Allah.
Musamman idan kwamfutar ka tana da nauyi da shi.
Sosai gaskiya ba kowanne aikin ne zai zama sai a waya ba.
Eh, ƙwarai kuwa, ana wani abin zaka ɗan yi kamar irin hoton nan da ake yi na fitar da labari, kaga abu ne ɗan very short wanda ba wani ɓata lokaci ake yi a kansa ba. To duk wannan babu buƙatar cewa sai ka zauna ka ɓata lokaci akan kwamfuta sannan za ka yi shi. Saboda haka in Allah ya yi dai kamar yadda na faɗa, to za a iya tuntuɓa, za mu iya ba da gudunmawa akan wannan insha Allah.
Ba matsala.
To farko muna yi wa Allah Maɗaukakin Sarki godiya da ya kawo mu wannan ranar da muke kammala horo na tsawon mako 10. Godiya ta musamman ga Arewa Update, sannan ina yi wa ɗaukacin participant kuma fatan alkhairi.
Masha Allah.
A alal hakika, kamar yadda sauran 'yan uwa da abokan arziki suka bayyana, mun samu bayanai ko ilimummuka da dama a wannan horo da aka yi na tsawon mako na sati 10. Kowa ya samu abin da zai samu, kuma kowa dai ya samu abin da misali zai ainihin taimaka masa, ya danganta da wani irin aiki yake yi, wani irin aiki yake yi. Wato ni a ɓangare na wato ainihin samu, ko in ce na fi samun abubuwa da suka amfanar da ni a darasin farko da kai Sharfaɗi ka jagoranta, wadda abin da na ɗauko guda ɗaya wanda ya fi taimaka min a wannan lecture da aka yi ta farko shine focus, wato mai da hankali akan abu guda ɗaya. Wannan ya taimaka min sosai. Haka zalika a lecture da shi Maude ya yi, shi ma ya sake nanatawa kan batun mai da hankali akan abu guda, ka ɗauki ɓangare guda ka mai da hankali a kansa. Sannan da ina tunani idan za ka yi irin wannan aiki, misali musamman kaman aikin wato jarida yanar a shafukan sada zumunta, kamar lallai sai kana da kayan aiki manya haka za ka iya yi. To amma a lecture da muka yi da shi Maude, ya zaburar da mu kuma ya gwada mana cewa ba lallai sai kana da kayan aiki isassu ba, da abin da kake da shi za ka iya gudanar da ayyuka kuma ka samu sakamakon da kake buƙata. Haka zalika a lecture da ya yi, da ni na ɗauka idan za ka je misali ko ɗaukar rahoto sai ka tanadi kamera ko a'a wayarka. So za ka iya naɗan murya kawai ma misali, sai ka ɗauko hoto ka yi attaching kuma ka samu abin da kake buƙata. Haka zalika ya yi magana akan headlines, kanun labarai. Da ina tunanin, duk da cewa na san akwai abubuwa da ba a sa su a cikin headlines na Turanci kenan. To amma sai ina tunanin na Hausa kuma yaya ake yi ne kam a bisa ka'ida na aikin jarida. So a ranar da muka yi lecture na fahimci ya ake fitar da headlines da Hausa. Sai kuma lecture da muka yi da Jafar Jafar, na san ko a cikin batutuwa da ya yi ya ɗan taɓo wato haƙƙi da ya kamata kai ka sani a matsayinka na ɗan jarida, musamman mai binciken ƙwaƙwaf. A wannan ma na wato ainihin tsinci wasu abubuwa da suka taimaka min.
Sai lecture da muka yi da ita Halima Umar Sale.
Masha Allah.
Nan ma akwai abubuwa da dama da na wato ɗauka waɗanda suka amfane ni. Na fahimci cewa kowane dandali na sada zumunta da akwai irin yanayin content da za ka yi amfani da shi. Ba abin da za ka sa a Facebook ba ne misali za ka sa shi a YouTube. Kowanne da irin yadda za ka, misali daga wajen ɗaukan bidiyo ma har izuwa wajen editing da dai sauransu. Sannan na koyi yadda za ka ɗan ba da caption, za ko mu ce teaser, wadda zai ja hankulan mutane. Da idan zan yi posting a shafuka na haka kawai nake yi, ko kuma zan rubuta kawai yadda abun ya zo min a ka. So amma na abun nan, misali yanzu na fahimci ya za ka cire teaser da zai ɗan ja hankulan mutane. Sannan na ɗauka da teaser iya a programs ɗin rediyo kawai ake sawa. To amma bayan kammala wancan lecture na fahimci cewa ko a report kana iya sa teaser wadda zai ja hankulan mutane. Sannan kuma ta yi magana lokaci da ya kamata misali kai ka ɗora content ɗinka. Sannan kuma sanin menene su followers ɗinka suke buƙata shi ma yana da muhimmanci. Haka zalika lecture da muka yi da shi Grema, shi ma ya baje komi akan faifai dangane da yadda misali da lokaci da za shi ma ya yi magana akan lokaci da ya kamata ace ka ɗaura abubuwanka da dai sauransu. Sannan sai lecture ta jiya, duk da cewa na yi a latti ban zo akan lokaci ba, amma ita ma ta amfane ni sosai, ko in ce na koyi darussa da dama. Sai a ƙarshe akwai tambaya. Misali akwai, dan idan baka manta ba Sharfaddi, akwai wanda ya kira ka daga Adamawa yana cewa ya buɗe wani shafi, so shafin ya jima ne, sai kwanan nan ya fara amfani da shafin amma baya samun followers, har ya yi tunanin kamar zai buɗe wani sabon shafi, ka ce masa a'a, a yi amfani da wannan ɗin. To ni ne a cikin ikon Allah akwai wani report da na yi kwanan nan na ɗora a shafin, duk da cewa bani da followers sosai, amma cikin ƙanƙanin lokaci ina ji na samu views kusan 220,000 da wani abu.
Kaga yanzu wannan report ɗin sai ka ga a wane area ne, sai ka dage da yin irinsa.
Salamu alaikum, Haji Sharfaɗi da kuma gidan gabaki ɗaya.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Ina muku sallama da kuma fatan alheri. Haji Sharfaɗi, gaskiya in na ce a nan ni zan tsaya a karan kaina in yi godiya akan irin wannan dama da ka bamu dukanmu. Gaskiya kaman abun bai yi ba. To na dai tsaya akan protocol ɗin da duk kowa ya yi godiya, ni ma ina nuna godiya na da kuma fatan alheri. Sannan kuma ina daɗa fata cewa wannan ba shi ne ƙarshe ba.
Masha Allah.
Wannan kenan. Ina so in yi wani ɗan bayani shine gaskiya ina da ɗan challenges na network, saboda haka a gurguje zan yi bayanai na. Ban san yaya network ɗin zai ɗaure har in gama ko ya in kuka ga ya yanke to network ne dan tuntuni haka yake fita in dawo fita in dawo.
To muna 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 saurare. Allah sa ya bada haɗin kai.
Na'am. Amin darajar annabi. Masha Allah. Zan yi magana akan wato laccan da Aliyu Dahiru Aliyu ya bayar batun fact checking. Wato a matsayin ɗan jarida ba sai lalle kana yin investigative journalism ba, kowane aspect kai a ɗan jarida to fact checking fa ya zama naka ne kullum domin ka samu wannan yarda, mutane su yarda da abin da kake faɗa. Yaya mutane za su yarda da abin da kake faɗa? Sai ka tabbatar da magana. Ko kai kanka Sharfaɗi, duk wani malami da yake mana wani yake gabatar da kowane muƙala, kana yawan jawo hankali akan cewa mutum ya zamanto cewa yana fact checking labarai kafin ya gaya wa mutane. So a muƙalan da Aliyu ya bayar ya ba da wato tools da dama wanda yake mutum zai iya amfani da shi wurin fact checking. Conventional da kuma unconventional. Unconventional shine kamar yadda kai yawanci kake faɗa, ya zamanto mutum yana da network da yawa na mutane wanda yake zaka iya kira. Ni misali ina nan Lagos, wani ya ji wani bayani, wani labari a nan da wani a nan Lagos misali zai iya kira na, "Ah, ma Hassan, na ji fa kaza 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 kaza, yaya abin yake?" To kaga wannan fact checking ne.
In kuma haka bai yiwu ba, in labarin yana kan abin nan intanet ne, za ka iya amfani da wayannan tools ɗin da yawa da shi Dahiru Aliyu ya faɗa, wanda za ka iya amfani da shi ba tare da sai ka kira wani ba, ka tabbatar maganan nan gaskiya ne. In gaskiya ne, yaya abin yake, wani angle kai za ka bi domin ka tabbatar da maganan, sannan kuma ka san yadda za ka gabatarwa masu binka. So gaskiya batun fact checking yana da mahimmanci, yana da kuma wato sa mutum ya zamanto cewa labaranka ba ma wanda zai zamanto ana doubting ba ne, domin so da yawa idan aka yi so ɗaya, an je an tabbatar haka ne, an sake yi so biyu, to kawai ka samu wannan yardan, za ka samu followers da yawa. Sa'annan na biyu shine wato investigative journalism wanda Jafar Jafar ya gabatar. Wato investigative journalism ba wai sai lallai wato mutum yana bincike akan wani abu da ya taso yake so ya kwarmata shine zai zamanto zai yi investigative journalism ba. Duk wani information a matsayinka na ɗan jarida da ka samu, to ya kamata ka deploying waɗannan tools ɗin da means ɗin, ka investigating ɗin wannan information ɗin da ka samu, kake bi ka tabbatar da sahihancinsa, haka ne ba hakan ba ne, kafin nan ka je ka gabatar. Kuma shi kansa Jafar Jafar ya ba mu tools da yawa, conventional da unconventional, akan yaya hanyoyi da ake bi a tabbatar da cewa labari gaskiya ne, hakan ne, in ya faru suwaye da involve, suwaye ba su kamata ba. Sannan kai ɗan jarida, yaya ya kamata ka gabatar da waɗannan abubuwan da kai bincike a kai. So saboda haka wannan yana da mahimmanci, kuma na ɗauke shi, na ƙaru fiye da yadda kake zato a kan batun investigative journalism. Sannan na ƙarshe a gurguje, maganar AI. AI fa yanzu ya riga ya zama part and parcel na journalism kawai. Domin menene? Shi AI, ɗan jarida yana dogaro ne da information wanda yake bai da iyaka, kuma a duniya a yanzu ba inda zaka je ka samu information wanda bai da iyaka kamar ta wannan abin nan, tools ɗin AI ɗin nan. AI ɗin nan ga su ba su da iyaka. So bisa ga information da suke da shi, wanda yake kuma za su baka at the tips of your finger, kana tambaya kawai gashi zai maka bayani, ya baka sources, ya baka citation, ya baka komi. So kaga wato ya zamanto abu ne mai mahimmanci wanda yake dole ne mu koya, mu daɗa yin amfani da shi yadda ya kamata. Sannan kuma maganan cewa wato AI assistant, ni yawanci na fi amfani da Perplexity assistance ɗinsa, wanda zaka iya sa shi ya duba maka mail, ya kira maka wani, ya aika saƙo, ya tantance maka bayanai, ya baka wasu information. To kowa ya kamata ya yi ƙoƙari ya fahimci yaya ake setting up wannan abun. Ba wani abu ne mai wahala sosai ba. Kuma a kiraye-kiraye Sharfaɗi, gaskiya ya kamata wannan kowa, na ga ana ta maganan AI assistance ɗin nan, AI assistance ɗin nan, ina ga ya kamata a sake faɗaɗa abin nan akai, a sake koda wani darasi ne akai, dan zai taimaka a matsayinmu na journalist, dole ne. A maganan AI, kamar misali na yi wani course kwanaki, AI workflow a abin nan a media house. A nan za ka ga wato yadda AI zai maka taimake ka a wurin fact checking story, zai taimake ka a wurin wato editorial, zai taimake ka a wurin tsara labarai, zai taimake ka. To kaga ya zamanto yana da mahimmanci sosai. Wato mun fahimta, gaskiya na ƙaru da abubuwa masu yawa a abin nan.
Abubuwan
Aisha Fadi, ga wata tana daga hannu fa.
Yawwa, ashe ka ga.
Eh, wata tana daga hannu tun da zuwa la.
Ai kuka zan yi.
Muna jin ta.
Barkanmu da dare.
Barka dai.
Kuma fatan alkhairi. Gaskiya na ji daɗin kasancewa a cikin wannan gida mai albarka, kuma mun ƙaru sosai. Allah ya saka da alkhairi.
Masha Allah.
Ubangiji ya bada lada. Gaskiya an yi ƙoƙari sosai. Kuma mun amfana, za mu yi ƙoƙari insha Allahu mu yi amfani da duk abin da muka koya, kuma muna fatan nan gaba insha Allahu mu sake samun irin wannan dama ko makamanciyar haka. To Allah Ubangiji ya taimaka, ina wa kowa fatan alkhairi.
Amin amin, mun gode ƙwarai, amma Malam ya ce bai gane wace ce ba.
Sunana Halima Usman Abdullahi Gadon Ƙaya.
Ok, masha Allah. Wallahi mun gode ƙwarai da gaske da gudunmawar kowa. Amin ya Allah, Malam Hamidu.
Waɗanda suka ajiye saƙonni ma a YouTube gashi nan da yawa. Wallahi duka muna godiya, kuma za a ci gaba da tattaunawa a wannan dai zauruka namu, da fatan za a ba da haɗin kai. Kuma kawai ma mun fara cigitawa, in an samu wanda zai iya yin ta maza, wanda zai iya yin ba sani ba sabo, wanda duk wanda ya karya doka ya turo wani abun kawai zaka cire shi ba da haƙuri. Amma ana son wanda yake kusan koyaushe yana online. In ka cire mutum, ruwanka ne ka ce sai bayan sati 2 zaka dawo da shi ko wata ɗaya. Mu duk babu, kawai ba ruwan, ba wanda zai shiga. Duk wanda ka shigo abu ka cire shi, ba wanda zai sa baki. Amma in mutum ya turo abin da yake na ci gaba ne, ko ya ga wani opportunity ko wani abu, duk wannan muna maraba da.
Zan iya, Malam Sharfaɗi.
To kai mun magana yanzun nan ma, kai mun magana za a haɗin kuma ka fara aikin ka immediately wallahi daga gobe. Duk wanda ya turo abu kawai ba wani uzuri, kawai ka cire shi. In ka ga dama ka bashi sati 2 mafi ƙaranci. To ina ga hakan ne zai sa a samu.
Malam, zan taya shi ne ma.
To shikenan, duk ina jiran ku zaka.
Zan taya shi, malam,
Masha Allah.
Tunda muna ganin ba sa bin ka'idar dokokin abun. Kuma muna ganin ƙoƙarin da ake a ciki.
Wallahi mutane ba sa
Da haka muna so a amfani da group ɗin sosai yanda ya kamata. Amma idan an tafi haka ba tsari, zai zama mana cewa mun tafi
Yawwa, kuma wasu abubuwan Sosai da sosai kuma idan ana turo wannan zai zama group ɗin ba shi da ƙima, wataran za a tura abu mai amfani mutum ba zai buɗe ba.
ci barkatai, babu tsari. Yawwa, kowa zai yaɓo abin da ya, yawwa.
Yawwa, amma mu da muke so ya zama
To amma in dai ana tsayawa akan doron abin, to za mu amfani da junanmu, za mu amfani da ku. Domin shi ne ci gaban da haɗin kan da kuma ake so a samu a cikin tafiyar.
Gaskiya ko Kuma ita wannan industry ɗin da kuke gani, kullum opportunity ne suke ɓullowa a cikinta, amma idan suka gani rashin network yana sanya wa mutane shinge, ba sa samun damammaki. So amfanin irin wannan kenan.
Ga ni malam, ni ma ina kusa da kai, ga kuma Madina, duk muna kusa, amma duk mun kasa haɗuwa.
Salamu alaikum oga.
Allah sarki, Allah sarki.
Salamu alaikum oga.
Wa alaikum salam, yallaɓai.
Ina gajiya?
Wallahi alhamdulillah.
To sannu da ƙoƙari.
Masha Allah oga.
Wannan kaman bayani na baya-bayan nan.
Ya kamata kai mana lecture, ka gabatar mana da tashar nan taka, ga kuma inda ta kai zuwa yanzu. Na san mutane suna ta ganin yawa Oga Al'amin Suleiman Muhammad kenan da kuke jin sa a rediyon Jamus.
Muna so ya yi mana da Fulatanci. Ya yi mana da Fulatanci. Eh, Shi da na ce ya yi mana da Fulatanci.
Kuma kullum yakan yakan shigo lecture nan sai ya ce sunansa Muhammad Al'amin. Yau dai Allah ya bayyana shi.
Ai ba sauya sunan ne ba, oga.
Oga, ai mutane ba su gane ka ba.
Eh. Allah ya taimaka, Allah ya jagora.
Amin ya Allah sa, amin amin. Ka ce akwai magana ta ƙarshe?
Eh, Eh, ni wannan magana da kai ta ƙarshe ta sa abu a group ɗin nan.
Yauwa.
Eh, nake so a ɗan yi sassauci.
Okay.
Eh, ya zama cewa idan mutum ya sa a nemi cewa ya cire.
Okay.
Eh, saboda a ɗan dai wani bisa kuskure zai sa gaskiya.
Na'am, na gane.
Na sha sau da yawa, na sha sau da yawa ina so in sa abu a wani group, sai in je in sa shi a wani waje daban.
To admin Na gane, na gane.
Sai na gane daga baya sai in je in cire.
To To yanzu ku admin, ku yanzu ku sai ku ɓullo mana da mechanism da za a dinga gane cewa wanda ya na kuskure. Misali, in mutum a san da ya turo ya realizing ya mistake, ya maza ya goge. Kuma ana nusashe da shi.
Yawwa, in mutum bai goge ba an karar da shi a ce masa abin da ka yi nan ya saba ka'ida, ka cire. In bai cire ba zan mataki da aka ɗauka duka a kansa shikenan yayi daidai.
Okay, so idan kuma mutum ya zama yawwa, ko kuma in mutum ya zama cewa da gangan dama ba rashin sani.
Eh,
To wannan kan abu ne mai kyau kan insha Allah.
To yayi daidai.
Malam, mun karɓi mun karɓi amsar shawararka.
Gashi nan Aminu Awal ma ya ce wallahi bai gane ba sai yanzu da aka yi magana.